Alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, kamar da kuka ga mun rubuta Sheikh Dahiru Bauchi da karamomi 66,000. Sheikh Dahiru Bauchi da karamomi 66,000. Wannan 66,000 karamomi, wasu akwai wani almajirin shi da ya muna magana, suka ce wa estimate karamomin da ya faru cikin rayuwar Sheikh a Dahiru Bauchi kenan, wanda Allah ya marasuwa. Wannan a 66,000 kuma ya sa mutane sun firgita, sun fargaba, kama su kaman kai, ina ne ake kwasan wannan karamomin? Shine menene karaman? Su wane ne shaidun nan da sauransu. Akwai wasu bayin Allah kuma da suka turo wannan magana suna tambayan Qibla FM wai shin da gaske ne? Ha, na ce musu kai sai ni dai gaskiya ba da ni aka yi ba, ba ni Bauchi, ban gan abin da aka yi ba, amma na ji mutane da dama suna shaidawa. Wani ya gaya mai wai 66,000 nan wai ma ya fi haka nan, wurin za su kwanta da hankalinsu su kidaya karamomin nan, wai ya kai 100,000 plus, ya kai 100,000 plus. Bi mana an yi kenan, domin 100,000 nan ba ƙaramin adadi ba ne. Muka sa kan 66,000 ga karamomin da aka ce ya faru cikin rayuwar shi da waɗanda suke tare da shi suka shida, bi mana kowane shekara, domin according to estimate da muka gani, wai Sheikh ya yi rayuwa ya bar duniya yana da 98 years old, 98 years old. Shi yasa kan wannan lissafin nan muka buga, wato 66,000 nan divided by wannan 98 ya ba mu 673 ta wannan wuraren nan 6. In kana son ka yi exact ne, ka buga calculator, amma estimate ya ba mu 673. Shi yasa per year, isa kowane shekara karamomin nan 673 kenan. 66,000 divided by 98, 673 per year karamomi. Sannan kowane wata kuma karamomin nan kuma 56 ne, 56 kowane wata. Sannan kuma kowane rana kuma yana samun kusan karamomi guda biyu. To wannan breakdown ya sa mutane suna cewa kamar maganan karya ne, wai ba gaskiya ba ne. To shi kuma abin da ya kamata mu gane na farko, shi karama dai ba mutum, ko da ka yi karama, ba mutum ke da karaman bau, karama na Allah ne, na Allah zawajel ne. Shi yasa in yeso wani abu ya faru, sha abin ya faru. In abin ya kasance kuma karama ne, kai da kai nan ba ka kai ba, baka da dama ko iko ka yi wannan, Ubangiji ke da shi. Wannan dai ɓangare an yayi magana, amma dai ta wurin 66,000 gari gaskiya adadin ban san inda aka samu ba, kuma ban sani ba a shin dukan da za su faɗi kuma gaskiya ne ya faru ko dai soyayya ne. Domin so da yawa akwai wani lokaci na nan mutane suna kawo karamomi su dibe ma mutum mai shi bai san hawa ba, bai san sauka ba, a dibiya mishi karaman nan dole a ce ya faru, mai shi bai shaida ba, bai taba ji ba, amma sha faɗi kuma da sunan shi. An sha yi, an sha yi. Shekarun bayan ga bai jima ba, aka samu wani mawaki, mawaki ne da yake shi yana waƙa wato na faida. Cikin wakokin nan ya yi zancen karamomin Sheikh Ibrahim Inyass da yawa, amma bayan shekarun baya shi da kanshi da bakin shi ya ce kaman wai maganganu nan duka karya yayi, wai ba gaskiya ba ne, wai soyayya ne sa yi wannan kararai na cikin wannan wakokin shi da yi na. Yasa right there yana nuna ma mutane kaman wanga batun karama, karama, karaman na da yawansu ba gaskiya ba ne. Wasu ke fada wannan magana domin ƙauna, amma ba shakka kuma aka ce mutum kayi zama wato 98 years cikin rayuwanka, an samu ababa da daman da yake zai faru cikin rayuwanka. An samu wato wasu mai kyau, wasu kuma ba kyau, domin kowane mutum ba masumi ba ne. Shi dai manzala sallallahu alaihi wasallam, wanda kai ordinary person ne, kai ba masumi ba ne, an samu irin wannan baban. Kuma duka kuma akwai wanda suka shaida, akwai wanda kuma zai zo yi maka rantsuwa kamar ya shaida wani abu ya gani gaban shi aka yi. To shi mai shin zai ya kira wannan abin karama, amma kai kuma za ka ga wannan abin kuma shi ka ce ba karama ba ne.
Wannan kuma yana nan haka nan. Za ka gani ma ka ce ka ba kai wannan very common thing ne da yake yana ya faru ma, ko bacci kake yi ma gidan kuma ka ce wani ya faru, ka ce ba karama ba ne. Wani ya yi ja wannan gada, amma wani wurin shi karama ne. Wani kuma ya min wa abin da ya sa wasu suke ja da batun karamomin Sheikh Dahiru Bauchi, wai hasada ne da bakin ciki, wai shi ke damu wasu da sun ji an ce wani karama ya faru cikin rayuwar shi, shi su damu, ransu yi bata. Amma wai shawaran da yake ba su, su kuma su riƙa kansu, su kiyaye kansu, su kama zikirin Allah dare da rana, wasu kuma karaman na ya fara faruwa cikin rayuwarsu. Wai anyan kenan, su riƙa kansu da kyau. Ni ma ban gane ba su yi wani zikiri ne yake faɗi wa. To I don't know, amma wai dai suka yi wannan baban an samu su kuma sun samu wata rana ce kama an shaida wani karamomi cikin rayuwarsu. To nan kan Cable FM wani lokaci Sheikh Dahiru Bauchi mu mishi magana game da yanda ake haddan Alkur'ani, haddace Alkur'ani daga makarantar shi, domin yana cikin abin da mutane da dama suka ce kaman wato wai karama ne. A shi da kanshi mahaddacin Kur'ani ne, ‘ya'yan shi over 70 dukansu kuma sun haddace Alkur'ani, jikokin shi sun haddace Alkur'ani. To aka yi tambaya, ni na mishi tambayan nan, shin akwai wani wato abu ne da yake yana yi, ko dai wani ya zan putin shi, wani hanya ne da Allah ya bashi yake samu? To ya yi magana to the positive, ya ce akwai wannan hanyar nan. To shi sa wannan kuma ya ce in aka zo da yaro makarantar shi, ina tuna wannan firan da muka da shi a Cable FM, wai watanni 4 ko 6 ne faɗi yaron nan zai haddace Alkurani. Watanni 4 ko 6 zai haddace Alkurani. Shi dai zama da kanshi na da ƙarfi sosai, shi take a little longer, amma wannan period na shi ya haddace Alkurani yaron aka kawo shi. To nan wasu kuma suka ce babban karama ne, domin a ce mutum kana nan wato kai ka haddace Alkur'ani, ‘ya'yanka sun haddace Alkur'ani, jikokinka sun haddace Alkur'ani, yanzu kuma wata bakunan kuma suna haddace Alkur'ani. Wani ya ce wai ko da mutum kana shakkan karamomin nan duka na 66,000 nan, wai wannan dai ba ka karyata, wai wannan dai karara ne, wai wannan na haddace Alkur'ani na ko da 66,000 nan duka mutum ka ce ba gaskiya ba ne, wai hadda Kur'ani fa, wai shi fa. To akwai wanda ya ce da na mishi maganan an haddace Alkur'ani, shi kuma ya ce wai maganan nan sun sha ji daga Najeriya, amma me yasa ba organize one up a fito da su kamar yadda ake yi ma hafizan duniya, suna nuna kamar sun haddace Alkur'ani, ana musu tambayoyi suna karantawa, ana wato ana yi a analyzing su. Wai cikin ayan marigayi ko ɗaya ba taba zauna da shi ai mishi irin wannan abin ba, shi dai su zo su zauna ce maka wani ma mahaddacin Kur'ani ne, a ce su adadi kaza mahaddatan Kur'ani ne, amma wai ba wanda ya taba testin su. Suka ce wai wannan lokacin duka ya kamata da an testin su. Wai yanzu da ba shi nan duniya ma da ake ana maganan haddan Kur'anin nan, wai ya kamata su yi ƙoƙari su organize wani abu, su fito shi a yi wannan testin nan, shi a tabbatar domin tarihi ya nuna kamar an yi. In ba haka ba, wai wannan hadda Alkur'ani nan wai a baki suke ji, amma ba taba yin wani abu an tabbatar ba. To menene importance, muhimmanci a zo su zauna a yi musu test? Ni ban gane ba abin. In dai aka yi testing shi ya zamana kamar mai shi ya pass, mai shi ya tabbatar karara kamar mahaddacin Kur'ani ne, su seven ne nan duka, then me zai biyo yanzu? Shin za ka yadda wani lokaci kamar karama ne, ko dai ba za ka yadda kamar karama ba ne? In dai ba za ka yadda kamar karama ba ne, wasu sun ce wannan requesting kuma waste of time ne, a ce we organize one up, tun da kai ba za ka yadda ba. Amma in dai ka yadda kuma ne, then the question she become, in suka yi kuma ka yadda kuma, me zai sake yanzu? Ka yadda yanzu, me zai sake? Shin za ka ce karama kuma ne kuma ka change view da kake ma bawan Allah nan ne, ko dai a za ka je samu dai kai Ka fahimtar da kanka dai, ka huta, ka je kwanta. In dai shine duka ka ce wai wannan waste of time ne. To nan wasu suka ce wai shi yasa ne bai taba samun lokaci ya ce a organize irin wani abu haka ba, wai domin abin nan bai make sense. Akwai wani kuma da ya gaya mini, ya ce, Cable FM o Mr. Fuad, batun hadda Alkur'anin nan, wai shi bai taba yadda ba sam, wai domin duk lokacin da za a yi tafsiri a masallaci marigayi, wai yana gana buɗe Kur'ani fawo, ana buɗe Kur'ani, ana karantawa, ana duba ciki, wai marigayi da kanshi kuma yana kallon cin Kur'ani nan. Amma shi guda gudan kuma ya ce shi hafizi ne. Sai ya ce wai hafizi bai duban cikin abin, zai zauna ne kawai ana yi da shi yana fafasawa, amma wai marigayi yana riƙa mishi yana duba. Sai sa wai wannan kuma ya nuna kan ba hafizi ba ne. To amma muka tafi kuma muka duba the other side, wato mutum in kana girma, kana girma, ya yiwu kaman early stages nan kana da stronger memory, amma girma fara shiga, fara shiga, ana samu wani ka ta withdraw kadan kadan, ka ta withdraw kadan kadan, shi ƙarfin jikinka ya withdraw, wato ƙarfin kwakwalwanka ya withdraw, ka samu dai wani step back a little bit, kadan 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 kadan, domin girma shi yadda yake kenan. Yasa wani lokaci inda mutum ya sinti kanshi cikin wannan situation domin girma, amma shi yana yin abin nan, bai discredit claim kamar ka taba zama hafizi at one point ko at one time. Bai discredit wannan, domin definitely yana nan ne kamar mutum kai an san ka sayayye mai ƙarfi, kai ne wato sprinting champion, in aka zo wurin gudu ka set record, kana gudu. To she wasu suka ganka lokacin da ka manyanta, she suka ca ba su yadda ba. To wannan lokacin na she suka ce in dai ana so a yadda, ka yi 100 meters na gani, ka tabbatar kamar kai ka set wannan recording na. Amma sun manta kamar wannan lokacin kuma ka advance, shekaru ya karu, ko yaro aka aje kamar ya beating ka cikin wannan racing, amma recording ka yana nan. Kamar ka zo da Usain Bolt yanzu ga zo gudu da wani matashin zamanin ga ya kasa, amma shi ke riƙe da wannan recording nan. Amma wani kuma shi zo ce maka no, ya yi shi yanzu ga Usain Bolt kuma duba kai ce, "What?" Ya ce maka lokacin da yake na time ya advance, ya slow down a little bit. Shi yasa abin, shi yasa in kana girma, memory nan kuma ya yi challenging. Shi yasa in aka baka wani help, bai nuna kama at one point baka da wannan record ba. Ni da yadda nake gan shi kenan ta wurin batun hadda Alkur'ani nan. Shi sa kai da ka gan shi ka ce ya buɗe saboda shi ba hafizi ba ne, wurin na akwai question. Sannan kuma shi Kur'ani da kanshi kuma akwai wasu hafizai da suke buɗe Kur'ani na domin suna jin daɗin rikawa. Mai shi ya buɗe riƙa yana ji wani sanyi jikin shi. Akwai su aka kaga kamar ya haddace tun farko har ƙarshe, amma ya fi jin daɗi ya riƙa, ya buɗe riƙa hannun shi, sanyin abin shi kan yana jin daɗi, hankalin shi kwanta. Akwai wasu kuma haka nan suke ji. Shi yasa kaga mai shi ya buɗe riƙa hakan ga, amma ya kulle kuma ya haje maka kuma duka kuma ya karanta da kanshi. Akwai wanda suke da wannan giftin nan. Amma na Sheikh Dahiru Bauchi, abin da ke da ban mamaki cikin waɗanda suka haddace Kur'anin nan, duk lokacin da muke ji shi ga an baka labari, shi ka ce subhanallah, shi a ce maka yaro shekara 8 ya haddace, aka wannan ce maka 7 ya haddace, aka na ce maka 9 ya haddace. Wato adadin shekarun da ake kawowa ka ce suna haddace Alkur'ani gidan shi na gaskiya bin abin nan yana da ban tsoro. Sannan kuma shi ke sa yana cikin abin da ya sa mutane ke doubt, suna doubt. Wani da nan zai duba ce kamar kai an za je mishi wani yaro kankanin ga wai shekarun shi 7, yaushe ya gama shan nono ya tashi kuma ya zo hadda Alkur'ani, ya haddace Alkur'ani? Suna ga kamar it's impossible. Wannan yana cause mutane su doki abin da kamar ba gaskiya ba ne, kamar ba gaskiya ba ne. Wani kuma na nan shi dai yana gan kaman yaron nan an ce ya haddace Alkur'ani, amma gashi kuma da wasanni na maturity da zai keep wannan baban na cikin duka cikin kanshi. Yana gan kuma wannan abin nan kuma it's impossible, ko yana less likely ya happen.
Isa rere wannan questions nan da wannan abin ya sa abin ana ma abin wani duba a ce kaman maybe ana wallafawa ne a zuwa faɗi. Isa mutane left and right duka suna da argument da suke yi game da wannan karamomin ga. Amma 66,000, akwai wasu almajiran da suka ce wai ya fi haka nan. In dai wannan adadi ma ya firgitar da kai, wai to kafin su zo su zauna su duba abin da kyau, ya fi haka nan. To amma aka confirm wanga 66,000 karamomin nan duka kuma, me zai help mutum ka yi da shi? To nan wasu suka ce wai ana focus kan wannan, za a zo a zauna ko an fara kidayawa ko a za a je a kira mutane ko zai faɗi karaman da ya gani tare da wannan shehun nan. Wai nan za a zo a ba mutane wani ƙarfi, wato da wani tunani kaman su ta zuwa inda aka bisa shi kuma suna neman wani abu kenan. Wurin aka push irin wannan argument nan too much, abin da yake haifarwa kenan. In aka zo ana batun karama, ya yi karama, ya yi kaza, 66,000 cin karamomin nan yana kaza, yana kaza, yana kaza. Wai gashi nan wannan lokacin wasu sun zo wurin nan kuma su zo suna kikkira shi, suna duban kamar wannan abin ya yi musu yana kwance wurin nan. Wai shi ne abin da ya sa irin wanga ana promote batun karama, karama da aka ga cikin rayuwar shi nan, wai inda asalin yake kenan. Kuma gaskiya ne, akwai wasu mutanen da yake ko ba ka gaya musu haka bai dace ba, suna ji irin wannan magana, suna tashi je suna yi wani abin da bai dace ba. Daga can Senegal inda aka bisa Sheikh Ibrahim Niass. Sheikh Ibrahim Niass an bisa shi shekaru da shekaru, na ce da na duba takardar nan wai 1975 ta wannan wuraren nan aka bisa shi. To amma har wa yau akwai waɗanda suke zuwa wurin kabarin shi na suna neman biyan buƙata. Wani zo ya kuka ya ce, "Shehu, na kawo maka kara," ya koro mishi abin da yake so. Ya fito daga Nigeria ya je Senegal, ya je na kuka na gama shehu kaman wai wato an kara kuɗin mai daga Nigeria, shi sa shehu shiga cikin maza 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 ya duba yadda zai yi kuɗin ya sauko. Kaga wani abu kan ga yana da shige duhu. Ka gani, ya tafi wurin ne je na wannan abin nan, yana irin wannan abin nan. Sai sa an ka duba irin wannan abin nan yana da very disturbing. To me yasa shi kuma ya je wannan abin nan? Wasu suka ce wai an exaggerate wannan batun karamomi karamomin nan, shi yasa yake tashi ya je har Senegal je na kuka, yana wato gawa yake zu da shi wurin, yana ce wai a yi wannan baban nan. Wa abin da yake yi kenan. Shi yasa wai wannan abin nan bai da kyau, bai da kyau, bai da kyau. Wai bai da kyau, kuma ana tsoro kamar shi zai faru daga wato Nigeria nan. Ba mu so mu buɗe phone lines ba, amma dai bari mu buɗe. In kana sauraron yanzu nan za ka kira, amma don Allah in aka kira a zo da mutuntawa, kada zuwa wani bakar magana nan. A yi haƙuri, domin abin nan wani bakar magana cikin wannan lokacin ga bai haifar da alkhairi. A yi haƙuri, in ka kira dai, in dai kana oppose irin wannan abin nan, ka zo ka faɗi, ba hana ka. Amma banda wani ka fito ka zo ka zage mamata ko ka yi musu wani magana da yake ba shi ba ne. In dai kuma ba mu ce maka kuma kaman dukansu ba su kuskure ba, a duka suna kuskure. Amma abin da muke magana kai ba mun zo mu zo mu nuna wannan kurakuran nan ba ne, ko mu zo mu ce kaza ba ne. Akwai lokacin da yake wani abu ya zo a ce mishi ya faɗi wani abu cikin karatun shi ba daidai ba ne, ga yanda ya kamata a fahimci abin nan, wannan kuma daban ne. Amma a zo specifically kamar da zo a wanga kan wannan mamata, a'a, ba shi ne abin da muke nan ba. Shi sa in kana sauraron mu a wannan lokaci on Cable FM, mun doki kira ko da uku uku, ba mu jimawa, ukun nan muka doki mun kulle phone lines nan. Shi sa waɗanda suka ce wai a number Cable FM, don Allah ku ta rubutawa, ba kullum in mutum ka rubuta ka save yana maka easily, shi ka gani yana maka easy to find. Amma in ka kira su da baka save ba, kaga ya yi maka difficult, ana shiri kuma kana repeat the same request, the same request. Shi yasa ya kamata mutum ka yi ƙoƙari ka save number Cable FM na cikin wayanka. Duk lokacin da muke shiri da an buɗe phone lines, Mutum shi ka kira kai sai ka zo ka yi magana, ka tufa albarkacin bakinka. Amma ka tuna take mu Cable FM ba a zuwa gaya, Cable FM ba a shigowa gaya, Cable FM ba a kira gaya. Gonan Fuadu Umar ba a shiga shi an sa takalmin ƙarfi. In ba haka ba kaya ya sauke ka. Ka tuna wannan don ka zo nan ka zo ka taka kayoyi nan. Ban son haka na cika da mutane. Kaga wani ya zo ya zo shi zo taka kaya, shi ka ganga shi na wurin nan ya zo ya rikice. Ga wani kira nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Muhammad Real daga jihar Gombe.
Daga Malam Bunyamin daga Gombe. Bismillah, welcome to Cable FM.
Masha Allah, Mr. Fuad, ina miƙa gaisuwa zuwa gare ka, ina maka fatan alheri.
Na gode, Malam Bunyamin, muna maka fata alheri ka kuma. Na'am.
Yawa, daga cikin karamomi na shehi akwai karamar gudu.
Gudu. Kamar wani gudu?
Gudu, shehi Mafarauci ya taba kama shehi a daji lokacin yana matashi, yana gudu ya riga kowa isa wajen taro da za a je.
Guduwa.
Mafarauci ya kama shi cikin daji.
Kai kana wuri na ka yi?
Eh, na samu ruwaya ne ingantacce.
A ka samu ruwaya ingantacce.
Reference na
A wannan kuma hadisi ne magana ka faɗi nan. Wa inganta shi? Ha, dan wa.
Shine ina ba da reference ne.
Gaya mini wa inganta shi. Don wani hadisi ne muka sana inganta shi. Shi wannan labarin da ka samu shehu ya gudu cikin daji. Waye kace ba da kai aka yi ba, ka ji ne. She kace ka samu magana ingantacce. Waye inganta shi?
Amma wanda na samu labari yau, wanda na samu labari a wajen shi, wanda ba zai faɗi ƙarya akan hakan ba.
A'a, ya suna malamin da ya inganta wannan maganan nan? Don mun ga mu ni da gaskiya maganan ga shige min duhu. Ya suna malamin?
Yawwa, a cikin abun nan Malam Albani ne. Albani na Zaria marigayi.
Shi ya inganta magana ne, ce ya tabbata gaskiya ne.
Eh, akwai karatun shi.
Buga muna, buga muna.
Shehi.
To su biyu kamar mata ne, sun rasu. Shi yasa kai da ka zo kai wannan magana, buga muna yanzu mu je. Samu na sauti.
Yawa, shine ina baka a cikin karatun.
A ban ce ka bani ba, a ni gaskiya ina da very careful. Batun mutane guda biyu ne sun rasu. Kai ka zo kana faɗi wannan magana, samu na sauti yanzu ga mu je. Ni da ban son shiga cikin wannan, sa sauti. Ka ce Sheikh Albani ya faɗi.
Shi kenan, bari na duba sautin zan
A kaka dibiya mana, yanzu da ka yaƙin nan. Ai ni dai muna da lokaci, ba mu dibiya ka ba. Ciro yanzu ka buga.
Shine zan sake kira.
A kaka dibiya, kaka sake kira. Ke dai riƙa wayan ka ciro ka buga yanzu nan. Turo muna yanzu nan. Rika in ka turo ni na buga, kaka dibiya. Kaka dibiya fa. Ya salam. Ya gudu. Ya gudu. Ga wannan maganan da ya zo faɗin ga. Wai abin ingantacce ne, wai inganta wannan maganan ga? Sai je kira mini wani kuma da yake shi kuma ya rasu. Sai na ce to a tun da su biyun duka sun rasu, kai kake wannan magana, sa sauti mu ji. Wai zai ciro sautin nan. Kaka dibe waya, kai dai turo muna mu buga. Shi mai to yanzu danwa wannan abin da ka faɗin gawo. Kace cikin daji aka yi, kai kuma ba ka wuri na aka yi o. She ka zo ka dibiya ma wani ka ce shi ya ce ya yi abin gaskiya ne an yi. Yaushe faɗi kuma samana ba kai ka sa ba. Eh, dan wa ji tsoron Allah. Dan wa a ji tsoron Allah. Wani abu na nan abin da ke da cikin ne ba, wasu suna jin daɗin wani abin da zai sa su dariya. Wasu suna jin daɗin wani abu haka na, amma wannan ba abin da zai sa ka dariya ba ne. Kana faɗin abin da in Allah azza wa jalla ya tambaye ka, za ka kare maganan nau. Ba za ka zo ka faɗi wani abu ne domin magana ya sa ka dariya ko ya sa masu sauraro dariya ba. Wannan ce ta na ce kaman mutum ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye. Shi yasa in kana magana Cable FM, ka shirya, balle wannan situation ga ana neman hujjoji ne. Amma dai ka ce tasoniya ne ko wai kirkiro nashi, da inda shi aka ce a yi ne, da yanzu ga ka ji kira guda guda 1000 za a kira baka tasoniyoyi kala kala. Amma ba tasoniya aka ce a zo a yi ba. Ka faɗi abin da za ka kare. Ka faɗi Abin da yake an yi ka shaida, aka tambaye ka gashi nan. Amma wangan ga duka baka da tabbas kan shi, ba wani hujja. Ya salam. Saura muna minti 5, saura minti 5, cikin minti 5 mun doki kira ɗaya kuma. Minti 5. Ni dai gaskiya abin da dai ba da mu aka yi ba, in ka ce kaman za ka zo ka yi magana kai, to kai ka tabbatar kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Mustapha, barka da dare.
Barka ka dai dan waya, sunanka daga nake kira?
Sunana Abdulaziz Ahmad M Peter, ina kira daga Kalaba, Cross River.
To masha Allah, Malam Abdulaziz, bismillah on Qibla FM, duniya na sauraron ka.
To ni maganar ma da tambayar ma da zan yi shine, dama shi shehin yana da karamomi ne?
A Allah ke da karama, ba mutum da ke da karama.
To ana da an ce kuma karamomin sa har guda nawa ne, 600 da nawa ne ko?
Eh, a da 66,000.
60,000 hada shida.
Eh, a hada shida man, da za ka cire shidan ka kai shi na hada duka. Ka ji?
To 60,000 hada shida, mutum ya haɗa karamomi har 66,000 a 'yan rayuwoyinsa, kuma ba wani wanda ya yi wannan abin sai
A ai na bubuga abin nan, bi ma'ana kowane shekara ana samun wato 673 kenan. Ka gane ko? Kowane wata kuma cikin rayuwar shi ana samun 56, sannan kowane rana kuma ana samun biyu. Karaman nan biyu, kowane rana biyu ne, biyu har shekara 9 18 nan. Kagan ka razana, abin ya razana ka.
Karaman da na sani dai daga gare shi ne kawai gaskiya.
Wanne
asalin karamansa shine kawai aibata Abubakar Gumi da yake yi.
A aibata Sheikh Abubakar Gumi wannan kuma karama ne.
To in ba shi to karama ne mana, ai wannan ma baiwa ne ma ni a guri na.
A Wannan ba karama ba, don karama wurin Allah yake fitowa wo.
Abubakar Gumi kawai da yake.
Sai ta an ka ce aibata wani bai yiwu ya zama karama, don karama shi abin ne da yake wurin Allah yake fitowa. Ka gane?
To kamar yanzu wannan ba Allah ne ba shi ikon yi ba.
A karama shi Allah ke yin, kamar yanzu hakan ganga Ubangiji ya yi wani karama cikin rayuwanka, kai ba ka san ma za yi ba, amma ya yi. Shi ne karama wo. Karaman nan, karaman ke ga maka man ba wai ka tashi ka ce za ka yi wani abu ka je kana yi ba wo. Shi Ubangiji ke da dama ya yi, in ya yi kuma abin nan karama ne, shi da karama na Allah ne.
To dai mu dai sai mu ci Allah shekaru kawai shine abin da
Allah ya me?
Karamansa kawai sai dai Allah ya ba shi tsawon shekaru.
Ya ba shi. To yanzu ga wai wasu kuna bakin ciki, in ba ka me yasa ya kamata su karamomi, wai kuna bakin ciki, me yasa ya kamata karamomi wato dubu da sama yana damun ku, wai me yasa kuke bakin ciki, wai bakin ciki kuke yi?
Ai to me za mu yi wa bakin ciki abin da babu tabbas, babu wani yaƙini, kawai shaci baɗi ne na sauran mutane.
To yanzu ka samu wanda suka tabbatar kamar yi karaman nan, ka yarda kamar gaskiya babban bawan Allah ne kudiya, ka yarda?
Eh, a samu a tabbatar din tukun, ai mu ba ma kin gaskiya, in dai ta zo za mu karɓe ta, wannan shine koyarwar sunna.
To amma wai da ya bayyana karara wannan ɗayan da wai duka kowa shi da shine hadda alkur'ani gidan shi, ga aya 70 da sama sun hada ci alkur'ani, ga jikoki ba adadi sun hada ci alkur'ani, wai wannan duka in dai kuna shakkan sauran, wai wannan dai ku karɓi wannan, ni za ka gama wannan mutane.
Mustapha.
Na'am.
To ai yanzu ni kaga a tarihin rayuwa na gaskiya tunda nake bibiyan malamai har yanzu ban taba ganin tafsirin wannan kira'ar alqur'ani ta Sheikh Dahiru Bauchi tun daga Bakara Hannasu ba, tun daga alifin zuwa sinin ban taba gani ba.
Idan kana so a kawo maka wannan, turo maka shi ka ji.
Yawwa, idan aka tura mun na ji ko aka bani wani application da aka tabbatar aka tace wannan kira'ar karatunsa tun daga Bakara Hannasu, kaga sai tabbatar da cewa hafizi ne shi.
Na'am.
Wannan Kawai Allah
Mun gode. Mun gode, mun gode, amin. Idan wasu karamomi bai yarda da su ba. Kamar da na faɗi, wasu sun ce ba su yarda da shi ba, wasu kuma ana gaya musu wai hasada ne yake sa ba su yarda. Wai hasada ne. Shi kuma ya ce wai a'a, tun da yake bai taba jin tafsiri tun farko har ƙarshe mariga ya yi tafsiri ba. To na taba wannan tambaya shi Wasu suka turo a musu tambaya da na mika tambayan shi, aka ce mai wai duba, shi ya gama bin ya karantar da malamai dubayya su suke wannan hidiman nan, shi kuma ya zauna kuma yana supervising su. Wai yana supervising su. Isa wai yanda abin yake kenan. Isa batun karamomin nan dai ya yi wuya a confirm dukansu. Amma na ne ADS dai ababa da dama dai sun faru. Wanne ne suka faru da gaske za ya confirm, wanne ne ba su faru ba? Wannan Allah azza wa jal shi ya sani, shi ya sani. Amma wai in aka kirkiro ana exaggerate, ana hada da kararai cikin magana wannan karaman ga, wai karamomin nan an tura 'ya'yan mutane su je inda yake kwance, je suna batun wai a yi musu wani ko ya biya musu wani buƙata. Wai shi ake tsoro, wai shi ake tsoro. To wannan kuma akwai wanda za su ce inda shi ake tsoro ne, sun ce to ga su hanya za su wuri. Eh, kana tashi ka ji kawai kaga wani ya ce kawai a shi kuke tsoro, to ga su hanya za su wurin nan, ka gansu kuma sun je wurin nan, ka gansu sun je wurin nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam wa malam Fuad.
Na'am dan waya, sunanka?
Sunana Muhammad, ina kiran ka daga Abuja, Malam Fuad.
Daga Abuja, to bismillah Malam Muhammad.
Barka da warhaka, Malam Fuad.
Barka ka dan wa, muna ji.
Muna jin shiri, muna jin daɗin shiri, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Wato Malam Fuad, abun zai baka dariya ko kuma in ce ya baka mamaki. Duba da irin mutanen da suke kirarin su ne masoya manzon Allah na gaskiya, suke son manzon Allah da gaske, har suna kiran wani bai san maki manzon Allah. Wanda mutumin da suke kira maki manzon Allah nan bai da aikin sai karantar da sunnar Manzon Allah dare da rana, safe da yamma, kowane lokaci in ka je ya magana kiran shi abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma haka mutanen shi zaka yi suna kira maki manzon Allah, suna jefa shi wannan kalma. To shi ta da masoyar manzon Allah a ganta jita bakinka kuma a ganta cikin aikinka. Shine san manzon Allah na gaskiya. To a lokacin da malam kunci daga cikin malamanmu na sunna da suke rasuwa, ana ganin yadda muke daidai bakin gogaro, ba za a ce dai mu ahli sunna wannan ba, amma muna iya bakin ƙoƙari. Ka duba rasuwan irin su Dr. Idris da sauransu, su Albani, duk wanda ya rasu daga cikin manyan malaman ahli sunna dai kaga malamai ne da za a iya cewa za a jinkirta ko kuma makamacin wannan. Amma daga an daga ce an yi rasuwan nan, ƙoƙari ake ga an bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ji an bisne su. To kuma wannan aikata aiwatar da irin wannan aiki shine asalin san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutane kuma suke kiranin cewa su ne masoyan manzo Allah, har su jefo su da kalmar kin manzon Allah, kuma su ne aka gani sun san da wannan hadisin ba san da shi ba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a gaggauta kai mamaci a lokacin da ya rasu. Idan mutum ne wanda yake ya kasance nagari, kaga za ku kai shi gidan shi ya je huta. Idan kuma mutum ne wanda yake ba nagari ba, ku yi ku rabu da kaya. To manzo sallallahu ya nuni da wannan. To kaga kenan daga lokacin da mutum ya rasu me yake buƙatar a yi? A kai shi gidansa na gaskiya, tun ya riga da ya rasu. To mutane abin da point da nake so na je kuma nake so na je, Malam Muhammad, Malam Fuad, idan aka duba masu ne ke kira na kirga san manzon Allah, amma haka yake san manzon Allah? Mutum ya rasu tun rana kaza, su abu na farko inda suka fara failing a ran da ya rasu, ba rana ba ma washe gari aka binne shi ba, dan da ya ƙara kwana. Kuskure na farko, kuma ce sawa manzon Allah na farko. Na biyu, a cikin masallaci ko kuma an ce an tanadi inda za a bi su na wannan mutumi fa, malam Fuad, tun kamin lokacin da tun kamin ya rasu an riga an tanadi cewa a nan za a bi ne shi a cikin ko masallaci. Wanda mun sani a bisa sunna, kamar yadda za a je abin da kowa a makabarta makabir, haka za a je abin da kowa, ba wani wanda yake da wani special wannan. Kai hasali ma manzon Allah ya hani akan binne.
Gyara sayan, ka danna mute, ka danna mute abin maganarka, ka danna mute.
Na okay, ana tare da ni?
Eh, to wasu sun ce kaman ai manzo Allah gida aka bisa shi. Isa in dai ba bisa musulmi daga gida ya ka bisa manzo Allah, me zaka faɗi musu?
Malam Muhammad, Manzana sallallahu alaihi wasallam abin da ya umarni ake bi.
To a inda haka nan ne, inda haka nan kuma an tambaye ka, shin ya umurce kuma bisa Abubakar wurin da Umar kuma wurin?
Kuma Malam Fuad.
A ni ina tambaya ne domin mu karu, domin mutane su yi maka wannan tambaya. Ina son in yi maka hayakin ka fito tun hayakin bai sharke ka cikin ramin ba, ka gane ko? Sai ta fito ka amsa tambayan nan. In ka ce wai ba bisa musulmi gida, sun ce wai manzo Allah shine babban musulmi kuma bisa shi gida. In ka ce a ai shi annabi ne, sai su tambaye ka ta Abubakar fa, an bisa shi kuma gida. In ka ce, in kai magana ce Umar kuma an bisa shi gida, su ba annabawa ba ne, musulmai ne, manyan waliyan Allah ne, amma su ma bisa su gida. Ba su Sheikh Dahiru Bauchi ba shi wannan level na masu doke wannan as wato question for you ko example da za su baka, me za ka faɗi musu?
Na Malam Muhammad, Malam Fuad. A har kullum abin da ake gudu shine wato kaga in ka duba aqida ta ɗariƙa gaba ɗayanta ma ta gini ne kusan akan bautar wani Allah. Ko ba haka ba? Yanzu kasantuwar cewar an binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gida ba shi zai sa ya koyi da manzo koyi da wannan ba.
Amma cikin farko magana ka mai da shi point of your argument, yasa ka janye wannan ka ce ba shi cikin abin da kake ja da shi. Inda yana cikin ne ya kamata ka bada amsan nan. Me za ka gama waɗanda za su ce an bisa manzo Allah gida? Domin ka ce manzo Allah ya ce a doki mai shi a kai shi makabarta, sai na ce sun ce maka manzo Allah shi ne babban musulmi, an bisa shi gida. In ka ce a shi annabi na yi, sun ce maka Abubakar kuma an bisa shi gida, Umar an bisa shi gida. Me za ka gaya musu nan? Dole ne ka bada amsa domin mutane su karu.
Malam Fuad, Malam Fuad.
Na'am.
Kana ji na?
Muna ji.
Malam Fuad.
Dan wa ba ina son ka bar mu karu ne, ni wannan ma ina son duniya su karu sun take note. Ya za ka kare wannan maganar da? Dan waya gudu. Dan waya gudu. To ya kamata ya zo ya kare wannan maganar nan. Domin kana tambaya fa, kana make wani good point, amma sai ka wani wuri cikin shi yanda yake batun magana, mutum kaya kana magana sai ka wani roadblock, wani wurin da yake ya sa kuma wani na fahimtar maganan kan nan, amma ka kai wurin na she mai she ce kamar nan ga maganan kan ga da kai ya fahimta, ma she ya dago kuma wani abu kuma da yake ya faru, she ka maka abin da ya ce to yanzu ya za da wannan abin da ya faru ga. To wurin da ya kamata ka defend kanka da sauri sauri. In ka defend kanka wurin nan, she ya kawo maka ƙauna. In dai ka defend kanka yanda ya yi daidai kuma an tafi kenan. Amma in dai ba ka defend kanka irere wannan maganan ba, she kama da shi shine wato abin da ke core, abin da ke kasan tambayar da ka zo ka yi nan. An ce ka zo kaya dan ma kai ƙoƙari, kila akwai waɗanda suke da wannan amsar nan, kai ka je ka karbo. Ina gaya muku Cable FM ba zuwa gaya ba, kun sani, kun sani ba kira Cable FM gaya, ba shigowa Cable FM gaya, ba zuwa Cable FM gaya. Gonan Fuad Umar ba shige shi da takalmin ƙarfe. Dan wa sannu ya taka kaya. Maybe akwai amsan da za a samu, maybe wasu malaman suna da shi domin sun sha ji irin wannan tambayoyin nan. To shi ya kamata ya yi ƙoƙari ya kawo iri wannan ancestors nan. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Mustapha Adu, barka da warhaka.
Barka ka dai, ya sunan ka dan daga na ke kira?
Sunana Abdullahi, ina kira daga Kano.
To Malam Abdullahi, bismillah on Cable FM, duniya na sauraron ka.
Yawwa, to kamar yadda nake jin kuna tattaunawa da ɗan uwa, ai yana nuna maka ba wai yana magana ne akan ba a binne musulmi a gida ba, a masallaci yake.
Danwa ni na ji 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 ni kunni na buɗe guda biyu, abin da ya faɗi ba kai za ka ga mini abin da ya faɗi ba, na ji duniya kowa kuma ya ji. Kaka zo ka canja mini abin da ya ce da manan kai da zaka bani mana. Kai ka yi maganan ka, abin da ya faɗi karara ne. Ya soma magana cewa ka manzo Allah ya ce a kai mai shi makabarta bisa shi. Argumentin shi ba gida kamata bisa ba.
She na ka mishi abin da zai sa a ce an disagree da shi. Shi ya kamata ya kare kanshi, bai yi ba kaka zo ka ce ba abin da ya faɗi kenan ba. Idan wa abin karara ne, kada yi maganan ka.
Yawwa.
In ba ka kada kanka ka taka kusa.
Abin da yake faruwa. Mustapha.
Muna ci, bismillah.
Ko kusa ba, wato abin da yake faruwa ko shine waɗannan wanda suke cewa mutane wai wane maƙiyin manzan Allah ne, wane maƙiyin manzan Allah ne, kawai suna faɗa ne don su ji daɗin baki, amma su ba kansu sun san abun ba haka yake ba. Saboda ba yadda za a yi ba na son Allah, ba na son annabi, haka kurin na shigo musulunci. To me nake a ciki? Me dalili na shigowar musulunci? Eh, ba yadda za a yi kawai idan mutum musulmi ne mai kuskure kawai yana kuskure, amma son Allah da son annabi kawai shine yasa ya shiga musulunci. Kuma misali da haifarsa aka yi a cikin musulunci, amma ba magana a zo a ce masa wai baya son annabi, wannan ba magana ba ne. Ya yi kuskure ko ya saba wa aƙidarsa, wannan shine Abin da kake kai ba lallai ne sai dole na yi irin wannan ba.
Gaskiya ne magana.
Haka ni ma abin da nake kai ba dole ne sai ka yi irin wannan ba. To ba zai yiwu a ce kuma dan na saba ma kuma sai ka kautar da ka ce misali ba za ka fito ka cewa al'ummar duniya cewa wane ya saba mun ba, ko baya so na, ko kuma ya tsane ni ko kaza. Kawai shi sai ya jingine wannan, kawai sai ya koma kan annabi, sai ya ce ai ba ka son annabi ne, sai ya faɗa wa duniya haka. Ni ina ga wannan abun haka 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 yake faruwa gaskiya. Wannan kenan. Sannan abu, ana ji na?
Muna ji, muna jin ka.
Yawwa. Sannan abu na gaba shine yanzu ko a tsakanin iyaye da ɗa da mahaifa, misali idan aka ce yau ga wani da shi da mahaifinsa, ɗansa ne shi ya haife shi, ɗansa ne na halak shi ya haife shi, me yasa mutane ba sa zuwa suna cewa mutane wai ka so babanka, wane ya kamata fa ka ringa son babanka fa, ka ringa son sa? Ai ba haka ba ne, kwata kwata babu haka ba. Kawai za su ringa wannan soyayyar an gina mutum ne da ita tunda dama ɗansa ne. To abin da za su ringa faɗa mar shine sai dai idan ya yi wa baban kuskure su ringa cewa wane ka daina saɓa wa fa iyayenka fa, ka daina musu kaza, ka daina musu kaza, ka ringa musu abin da suke so, ka ringa bin abin da suke so, ka kaucewa abin da ba sa so. Haka ake faɗa wa mutane, ba wai ka so dama wannan soyayyar ai dama a jikin mutum aka gina ta. Saboda haka in dai aka kawai gari ka tsinci kanka a matsayinka na musulmi, da soyayyar Allah da soyayyar annabi aka gina ka. Ba ma maganar wani ya zo ya ringa ce mun wai na so annabi. Ai na gama tunda na zama musulmi, kawai ni masoyin annabi ne. Yadda zaka kira ni musulmi, to wannan sunan ba za ka goge mun ba, to ba za ka goge mun ni masoyin annabi ba ne. Ni ina ga abin da ya kamata mutane su ringa dubawa kenan.
Mun gode maka, Allah
Yawwa, amma ba yadda za Yawwa, masha Allah.
Masha Allah. Dan ma kuma za ba da nashi fahimta, kuma mun ba shi lokaci mintuna ya ji ya yi maganin shi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar, website mu shine cablefm.com. Wato kuna ji magana ko komai na fitowa ɗaya bayan ɗaya nan. Wato ya salam. Bari mu doko wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum, Mr. Fahad.
Wa alaikum salam, dan waya sunanka?
Sunana Ahmad daga Bidda.
To bismillah, Malam Ahmad.
So batun maganar mutumin da kuke yi a kan Sheikh Ɗahiru Bauchi, Allah ya ji kanshi. Mutumin nan da yake maka magana da ya tafi. Mr. Fahad.
Muna jin.
So abin da na fahimta da lamarin nan shine binne manzon Allah a ka'idan shine kuma sahaba suka faɗa da manzon Allah ya rasu cewa duka annabawa ana binne su ne a inda Allah ya ɗauka ransu. Dalilin da ya sa aka binne manzon Allah cikin ɗakin Nana Aisha kenan. Sayyidina Abubakar ya nemi albarkacin manzon Allah ne, shi ya sa Nana Aisha ya ce a binne shi kusa da masoyinsa.
Mai mata magananka.
Sayyidina Abubakar ya nemi albarkacin manzon Allah da yake wajen ne.
Amma ba Amma ba manzo Allah ya ba da umarni ba.
ya so a binne. Ba manzon Allah ya ba da umarni ba, saboda albarkacin manzon Allah ne ya sa aka binne na Sayyidina Abubakar. So Sayyidina Umar ma shi ma ya nema izini ne. Abin da ya sa za mu ɗauka maganan su sahaban nan, saboda hadisin da ya ce mu bi sunnan manzon Allah da sunnan sahabansa. Amma su wa'yanga ba za mu ada su da sauran mutane ba, in mu adalci muke so. Da mu bi umarnin manzon Allah ne, ba wai za mu kafa dalili saboda an haɗa shi da annabi ba.
A danwa ce sa kana danwa bi mana bisan da aka yi masu Abubakar da Umar gidan nan su kuma kuskure ne kenan.
A'a, ba kuskure ba.
To yanzu ka ce wai ba za ba duba wannan bi mana a sabon kuɗi kace kana duba su yanda aka yi nasu na duba na manzan Allah. To yanzu ga su nasu nan ba na manza ba, yanda manzan Allah ya so suka yi ba kenan. Je dan wata ka taka kaya duba maganan kanga da kyau fau.
Shi yasa na kawo ma hadisi da annabi ya ce mu bi sunnan shi da sunnan sahaban shi. Amma ba wai abin da sahaba suka zo da shi za mu ƙarfafa ta kan maganan manzon Allah ba. Su sahaban ma akwai waɗansu abun da suka yi da dole mu bi shi kuma zai zama sunnan su. Amma ta malamai ba za mu haɗa su da na sahaba ba. Su malamai ba sahaba ba, su manyan mutane da ake binna gida ba daidai ba ne. Wayan ga kuma ai sahaba na da yawa, kuma ba dukansu ne aka binne kusa da a gida ba. Saboda su mutane biyun nan ne aka hada da manzo Allah, tunda na ji wani malami ma yana cewa ai masallaci ma aka binne manzon Allah. Na ce wanga malami fa bai kafa ɗakin na Aisha ba cikin masallaci yake ba. Daga baya da ake faɗaɗawa masallaci ne ya zama aka haɗa shi da masallaci, amma ba cikin masallaci ba. So wannan ba dalili ba. Kuma abin da aka yi ma manzon Allah, manzon Allah na da ususiya nashi, sahaba suna da wani girma da ya fi namu mutane. Mu ya kamata mu ɗauki wayannan abubuwa kamar gaskiya abun ba daidai ba in manzon Allah mu muke so. Sai dai Mustapha da yana da wani tambaya kan maganan da na yi a fahimta na abun da nake
Kai a fahimta ka zo da shi, to fahimtan ka kuma musulunci ake yi fawo kaji.
Eh, ai shi yasa na kawo ma dalili, ba za mu ɗauka cewa saboda sahaba sun yi mu ce eh mu ma aka ne.
A ce ta nake ga maka kaman in dai za ka yi wannan maganan nan, to ka yadda sai dai ka fito karar ka ce kaman yanda aka yi masa sahaban ba haka ba ne, ba manzo Allah da bai so haka. Amma in dai ka ce manzo Allah bai samu matsala da wannan, ka rushe maganan ka. Sai da baka ka ce a getare wannan maganan na saman kuɗi, ba za ka ce a getare wannan ba. Su nan nasu nan in ka ce a getare shi, bi ma'ana kana gan kama wani kuskure wurin nan. In dai ba kuskure wurin nan, ka manta kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne, sannan bayan shi kuma sahabban nan. To yanzu kuma ga sahabban kuma ga yanda su suka yi, waɗanda suka bisa su na kuma sahabbai ne. Ka san wannan, ka san kaman ba wai wasu mutane baya baya suka bisa su ba, sahabbai suka bisa su ne. Yasa wannan sahabban nan an tambaye ka shin ba su san wannan abin da kake faɗi wanga, ko dai kai tunanin ka yafi nasu? Me za ka gama mutane al'umma manzo Allah?
Mustapha, da har yanzu ina kan bakana akan
A ni ba batun bakanka ba, yanzu ga kai ka faɗi na kama me za ka gama mutane, shin kwakwalonka ya fi na wannan sahaban nan? Sahaban nan kwakwalonka ya fi nasu, ko da za ka faɗi? Mutane sun ce ga sahaban sun yi abu.
Ina kawo ka kan alaika bi sunnati wa sunnati ulafa'ur rashidina. So shine da hadisin da nake kawo maka cewa sahaba abin da suka yi ba za ka ce sun saba ma annabi ba. Amma mu yanzu in maganan sahaba ya fito ga maganan manzon Allah, wanne ne ya kamata mu bi?
A yanzu ba kai manzo Allah bai yi magana game da yanda yake so a bisa Abubakar da Umar ko a bisa su cikin gidan ko kara bisa su cikin gidan ba, bai wannan magana ba. Amma she sahabban nan su suka tattaru suka yadda suka yi. Shi yasa nan nake so ga su suka tattaru suka yi nan sun yi kuskure kenan. Ya kamata ka ba ma inda ba su kuskure ba to salamu alaikum.
To ba su yi kuskure ba.
To shi kenan, in ka ce ba su yi kuskure ba, salamu alaikum kenan. Bi ma'ana yanzu ga in ka ce ba su yi kuskure ba, bi ma'ana abinda su suka yi nan nasu ya fi naka kenan. Kai baka ka zauna daga Kano naka yi fi nasu kenan.
Mr. Fuad, ka saurare ni.
Ya salam. Wuta.
Abin da nake so ka gane a nan, yanzu wajen da ake binne malamai aka su na Abakar da Umar suka binne kansu a gidansu ko kuma sun je kusa da manzon Allah ne?
Ni ban ce A gida ne, gida ne, gida ne, gida ne, ɗakin Saida Aisha ne.
Wajen da aka Amma ba wai sun kange gidansu ba ne.
Eh, amma gida ne, danwa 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 Wannan lokaci na kowa ya san makabartar Madina, ba wuni aka bisa su ba.
Manzon Allah da yake wajen ne.
Kaka yi wanga. Ba wuni aka gida aka bisa su kusa da manzala sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzala kuma cikin ɗakin shi aka bisa shi. Shi yasa ba makabarta ba ne na Madina ba ne. Kaka juya magana na kowa sani. Shi yasa in kai sabon na su sun yi decision based on yanda suka fahimci abu suka yi. Sai kai yanzu ka zo kana ce kamar kana duba abin da Umar da Abubakar aka yi musu. Kai dai ra'ayinka dai ka bayar, ka ce ra'ayinka na duba. Sai nake taba kamar kai ra'ayinka ga da ka kira daga Kano ya fi na Saida Aisha, ya fi na su wato sauran sahaban nan da suke wurin nan, su Saidina Ali ga su na wurin nan, su ba taba cewa kamar a skip ba. Ya kaga ke cewa kamar a skip nan? Na ce kamar ka duba magana kake ga asari ne, domin wanga mutane ga bai yiwuwa su zauna su yi abu kuma ce ba sa abin da suke yi ba. Ya yi difficult. Eh, dan wa.
Ina jin ka, Mr. Fuad.
No, dan wa, ka taka kaya, ka taka kaya, ka taka kaya.
To cikin magana na na biyu da zan yi.
A na farko ne ka taka kaya. Ba ka kare kanka da kyau ba, ya kamata da ka amsa ka yadda kaman gida ka bisa su. To yanzu sai ka kawo wani abin da zai differentiate kan nasu nan da wato na zamanin ga. To wurin na an fahimce ka, amma ka ce wa tuma wannan ɓangare na sha zo yanda aka yi ma manzo Allah, amma kana duba yanda aka yi ma Umar da Abubakar, kana imply kamar yanda aka musu na akwai matsala kenan. Ba zuwa da tambaya haka nan.
To Mr. Fuad, ka saurare ni. In ka ji sai yadda da kai akan haka. In ka saurare ni
A ka yarda da wa? Za mu yarda da manzo Allah ne da kuma musulunci. Ka yarda da wa?
To ina so ka sani,
Ni ban ba da ra'ayi nawa, kai kace ka ba da ra'ayinka.
Manzon hadisin da mutumin nan yake kawo maka shine manzon Allah bai yadda mu mai da wajen ibadan mu kabari ba fa. Abin da nake so ka gane.
Eh, gaskiya ne wannan gaskiya ne, amma inda aka bisa shai ɗairu na cikin za shi yasa in aka zo ana bauta wurin na shine matsalar nau, shi argument daban ne. Yanzu ka tumo
Shine dalilin da yasa mu ma ba wai uzuri muke da shi ba, amma saboda dalilin kada a zo a mai da shi bauta ba ne.
Eh, wannan dai inda shi zaka je direct ka faɗi ne. Inda shi ka je farko, inda shi ka faɗi farko ne da ka yi magana, amma ka ta kame kame.
A'a, ina son babbata maka batun gidan manzon Allah da masallaci, kuma su yanzu suna ɗauka cewa manzon Allah ma da Sayyidina Abubakar suna masallaci ne fa yanzu. Na ji wa cikin malamin sun faɗa saboda faɗaɗawa masallaci da aka yi ya kai aka su suna ɗauka cewa yanzu fa manzon Allah yana cikin masallaci ne aka binne shi, wancan kuma ba dalili ba. Wannan ba dalili ba fi sabilillahi, saboda ba cikin masallaci aka binne manzo Allah ba, kowa ya san tarihi.
Dan wa, ka taka ka yau, ka taka. Ina son Kano kake ko ba Kano bane?
Ina Bidda, Niger State.
Niger State. Ah, to Niger State dai ban san wani akwai malaman mu wurin da nemo su su baka amsa ka sake kira. Bisu bisu.
To na
ka kawo. Gode, Allah saka da alheri. Na'am. Za mu doko wani kira kuma domin ƙarancin lokaci. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Fuad Umar.
Malam Misbah, barka da warhaka. Malam Misbah daga Makka ne. Bismillah Malam Misbah. Muna jin ka Malam Misbah.
Fuad Umar, ina gaida kai na.
Oh, networking ka Malam Misbah yana da wuya yau addu'a. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunanka daga nake kira?
Sunana Shamil Abdulrazak, ina kira daga nan Abuja.
To bismillah malam, muna jin ka on Qibla FM.
Da fatan kana lafiya.
Alhamdulillah. Oh, danwa. Danwa, sake kira, sake kira, kayi magana da fatan na lafiya tun ba amsa ba shekara zana. Amsa ba ban baka ba. Shi ka wanga, shi ta ya kamata ka sake kira. Ka sake kira. Akwai wani rubutun da yake mutane suna rubutuwa yana make sense, amma ya kamata su zo su faɗi domin kar mu ba su mummunan fahimta. In suka faɗi da bakin su shi mu gane. Shi yi tambaya. Ya sha yi tambaya a gane ina. Da wani ya zo yana wani magana batun karaman na ya kama shirin tun farko ya fahimci abin da ake ciki. Ya duba da kyau sannan ya kara kira. Kaka tuma kawai ka soma karama kaza kaza, ka dai kama shirin nan tun farko. Ka ji da kyau sannan ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Wannan in kana make argument, wato ka make sense kana tafiya, amma ina ka wani lokacin da yake an ƙauna, in aka ƙauna maka ya kamata kai kuma kai maka ƙauna. In dai aka ƙauna shi kana siye, to knockout kenan, ka je kasa. Yadda shi tattaunawa ke kenan. Sai ya kamata duk lokacin da zaka kira ka yi tambaya, sai ka tambaye kanka abin da zaka tambayan nan. In kai tambaya, in aka miko maka tambayan opposite wannan, me za ka faɗi? Ya kamata ka samu wannan amsar nau. In ya zo an ka ba da wannan, she bari magana ya shiga daidai. Amma she ba ka prepare for wannan ba, kana gan kamar tambayan kan nan kawai ya sustain ka. Kana zuwa da wannan tambayan da she gan kamar ka ci kasa, kana kasa, ga ka kana kallo. Kana kasa kana kallo, sai ya kamata mutum kana duba abin nan, kai ka ba da amsa. Kai ka ba da amsa. Kana da opposite magananka da za ka bayar, domin in aka kawo na ka sa abin da yana nan ne kamar cikin boxing ne wannan, ko mu ce irin dambe da ake yi da ka riƙa hannunka za ka jefa. Ya kamata ka san kamar in ka jefa hannu, wani lokaci ya land, wani lokaci bai land wa. To in bai land ba, menene way out ka? Ya kamata ka riƙa second strategy, back up kenan. Ka riƙa wannan, sai ka je da wanga in bai shiga ba, sai ka daga wancan nan ta kasa, ka ba shi uppercut nan, shi ya daga mishi, shi ya tumo da ka baya kan ka survive. Amma ka je huru, shi abin nan bai land ba, ka ci kasa, ka ci kasa. Shi yasa ne wasu mutanen suke samun wani matsala wurin an aka buɗe phone lines din. Shi yasa ne in ba ka ban dai mutum ka duba wannan abin before approaching ka, ka yi very good wurin tattaunawa. Ya improve tattaunawa skills ka na tattaunawa, ya improve shi sosai. Ya sa an kana tattaunawa kana yin shi da tsari. Ga wani kira nan, salamu alaikum. Salamu alaikum. Dan wanka ce radio bayan ka kai magana kai sai, ya sunanka? Salamu alaikum. To a dibiya shi a doko wani daban. Salamu alaikum. A'a. Muna sallama fa. To shi kuma dibiya shi. Eh, muna sallama. Salamu alaikum. Dan wa daga murya fa, ba ma jinka.
Assalamu alaikum, Malam Muhammad.
Kai. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Sunana Usman daga Kano.
To Malam Usman, bismillah, duniya na sauraron ka kai tsaye on Qibla FM.
Eh, Mustapha, mu dai muna maka fatan alkhairi ne bisa ƙoƙari da kake.
Godiya nake dan wa.
Eh, Allah ƙara himma, Allah ƙara ɗaukaka.
Amin ya rab, amin ya rab.
Mun taimaka.
Mun gode, mun gode, masha Allah.
Dan uwa daga Kano. Ga kiran suna shigowa suna bugun junansu. Muna ƙoƙari dai domin kusa kulle phone lines ɗin nan. Mu ji sauran point da mutane suke son su bayar domin mu process. Wani lokaci na nan, wani tambaya na nan na malamai ne. Amma in kai ka doki abin, in ka je ka jefa, kayan kaman ka za ka zo ka amsa abin nawa. Shi yasa nake cewa kaman in akwai wani malami kusa da kai dan wannan da ya kira daga wani jiha na manta, ya tambaye su. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mr. Fuad.
Ya sunan ka dan wa, daga nake kira?
Sunana Muhammadu Faisal daga Abuja.
To bismillah, Malam Mahmud.
Yawwa. Na ji kuna tattauna da ɗan uwa da ya sauka ɗazu ke magana akan inda aka bizne Annabi sallallahu alaihi wasallama. So in na kula, in na fahimta da topic ɗin da ake tattaunawa shine a wurin da aka binne Shehu Dahiru Usman Bauchi, ko ba haka ba?
Da ya kawo wannan magana cikin maganar shi.
Yawwa. To ni gaskiya ba wannan ba ne ni damuwa ta inda aka binne shi. Babbar damuwa ta shine akai kar ya zanto cewa yanda mutum ne wanda ake girmama shi, yana da kima sosai, ya zanto cewa mutane su mai da wurin abin bauta, shine damuwa ta gaskiya.
Very good. Shi ne maganan nan, kagan kai ka je inda ya kamata ka je nau. Shi ne abin da yake karara zai zama wani abin da yake za yi da zai zo wurin bid'a da shirka in aka siya wannan gonan.
Ƙwarai kuwa.
Amma wai a batun inda aka bisa shi wannan wurin nan ka struggle.
Ƙwarai kuwa.
Amma ka zo ta nan ganga aka ja ka yi wannan abin na wurin ana bautan kabari, wannan nan shirka ne.
Sosai kuwa.
Wannan maganan kaka ne, in ka je inda ya kamata ka tafi.
Gaskiya kaga ba wai Haka ba wai inda aka binne mutum ba ne shine damuwa, abin da mutane
Wani ya knocking off the line. Assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam. Ana kira ne daga Port.
To ya sunanka?
Sunana Jamilu Muhammad.
To Malam Jamil, bismillah, muna jin ka on Cable FM.
Wa Malam Fuadu, ina so in ma ne fatan alkhairi.
Godiya nake, na gode dan wa.
Sannan kuma ina so in mika taziya na zuwa iyalan malamin mu da ya rasu.
Allah ji kanshi, Allah ya ba su haƙuri.
Sannan kuma ina mika ma taziya na rasuwan aminin ka doctor.
Allah ji kanshi, Allah ya musu rahma dukansu da sauran mu'minai.
Amin, amin. Gaskiya ina son ka sosai.
Mu ma muna kaunan ka saboda Allah.
Ina son ka sosai, malam.
A ƙasar wannan shekaran jiya kuma ni kuma kaka na ta rasu, Allah jikanta. Allah ya mata rahma.
Sarki, Allah ya kanta, Allah ya mata rahama.
Amin ya rab.
Allah ya gafarta mata.
Amin ya rab, amin ya rab.
Yawwa, na gaishe ku, na gaishe
Mun gode ƙwarai, mun gode. Masha Allah, masha Allah. To kun gan masu kiran nan, wato suna kira ne suna ba da very educative contribution. Suna kira suna ba da educative contribution. Tambayoyin da yake na salamu alaikum.
Alaikum salam Mustapha, barka da yau.
Barka ka dai dan waya, sunan ka, daga nake kira?
Sunana Kamal daga Sokoto, Nigeria.
Malam Kamal, fata alkhairi, duniya na sauraron ka on Cable FM. Bismillah.
Ya ayyuka, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Insha Allah. Akan abin da na ji wani last caller dan ko da na shigo program din ya dan fara tafiya haka.
Na'am.
Amma dai na ji abin da kuka tattauna da wani caller da ya wuce yanzu wanda kun ɗau mintuna kuna magana.
Na'am.
Talikin da na so in yi kasancewa ka san akwai hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anta Allah ta tabbata ga wanda suka riƙe kaburburan annabawa da salihan bayi suka riƙe su masallatai. Abu na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi. A Nana cikin ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cikin rashin lafiya dab da ajali, dab da zai rasu. Sai suka yi mai bayanin surori da hotuna da abin da suka gani can ƙasa Habasha da suka ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana hana su daga surki kaburbura da wurin yin sallah. To sai ya kasance sai na Abubakar da sai na Umar an aje su cikin ɗakin Nana Aisha lokacin da suka rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama annabawa duk inda suka rasu na aka turbuɗe su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jinya ɗakin Nana Aisha kuma ya zama ajali ne ya zo ɗakin Nana Aisha. Saboda haka aka turbuɗe shi nan. To kuma sai na Abubakar dama akwai hadisi cikin Sahih Bukhari. Nana Aisha ta yi maholki ta ga taurari guda uku.
Cikin gidan sun faɗo cikin ɗakin ta. Ta tambayi Sayyidina Abubakar, kuma wanda shi dama yana fassarar mafarki tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta tambayi Sayyidina Abubakar akan wannan mafarkin, sai ya ce mata jira. Da sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai aka turbuɗe shi ɗakin nan nata. Sai Sayyidina Abubakar ya kira ta ya ce mata, sai ga ɗaya daga cikin taurarin da kike gani ɗakin ki. Da Sayyidina Abubakar ya zo ya rasu, sai aka turbuɗe shi cikin wannan ɗaki nata. Sai kasance ta gano wannan fassarar mafarkin. Shi sa Sayyidina Umar shi kuma da ya ga dab da asali ne a yayi, sai ya roƙe ta ya ce don Allah ta yi mai alfarma a turbuɗe shi tare da masoya ne guda biyu, sai na Abubakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ta amince. Ƙarshe kuma aka turbuɗe shi nan. Kuma har wannan lokaci duk bai cikin masallaci, bai cikin masallaci.
Gida ne.
Kasancewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Har zuwa wannan lokacin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sai na Abubakar da sai na Umar bai cikin masallaci, bai cikin masallaci. Daga baya aka yi abin nan expanding, ya zo ya zama cikin masallaci.
To dan wa kwanta da hankalinka, bari in maka wasu tambayoyi nan. Wato Kibla FM, ka san ba mu dunkule magana nan, kai ka sani.
Gaskiya na sosai, gaskiya na sosai.
To mafalkin da ka ce Sayyidina Abubakar ya yi, wannan mafalkin na wahayi ne? Nana Aisha. Okay.
Nana Aisha.
To Nana Aisha da ta yi wannan mafarkin na wahayi ne?
Ina jin ka.
Mafarkinta na wahayi ne?
Ba wahayi ba ne.
To kaga wannan in dai ka ce ba wahayi ba ne, a wannan ya gwada kamar manzo Allah ba shi ya ce a yi shi haka nan ba, kuma Allah kuma ba shi ya ce a yi shi haka nan ba, tunda ka ce ba wahayi ba ne. To kenan su suka gan ya dace suka yi, ka fahimta ko? Amma ba manzo Allah ya ce su yi ba, kuma ba Allah ya ce a yi ba. Don maganan ka ce mafarki ba wahayi ta aka sauko mata ba.
Amma turmuɗe manzon Allah, turmuɗe manzon Allah ɗakin Nana Aisha, manzon Allah ya huɗu. Cikin Sahih Buhari ya ce annabawa duk inda suka rasu na aka turbuɗe.
A shi ba kan da manzo Allah muke yi ba, muna batun na sahabban Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar. Ka gane? Domin in aka zo kan na manzo Allah nan shi ba jayayya kai, amma nasu nan hadisin nan batun annabawa faɗi, bai faɗi batun wanda ba annabawa ba. Ta she zamana ga suna wurin na suna kwance cikin gida. She yasa na ce in mutum ka zo da irin wannan argument na ka ji wuya. She dai ka ce kaman ba mai da wurin na wurin bauta, wurin kabarin nan.
A zan ba da amsa, zan ba da amsa kamin wannan.
To ba da amsa.
Aikin da sai na Abubakar aka turbuɗe shi nan da sai na Umar, hadisi cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Sa'i Sunan Ibn Majah rahmatullahi alaihim, da kuma Shehu Albani ya inganta cikin Silsilar Sahiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidun. Ma'ana ku riki sunna ta da sunna halifofi na guda huɗu. Ka gane ku, almahdiyin waɗanda suke masu shirye su a baya. Aikin da sai na Abubakar ko sai na Umar yayi ko sai na Usman bin Affan yayi ko Ali bin Abi Talib, ko ba a samu wani sahabi da ya mai inkari ba. Wato yana nuna hujja ne.
Ah, to inda haka ne, wannan kuma hujja ne a kanka, hujja ne a kanka, bi ma'ana a hujja ne a kanka, bi ma'ana waɗanda suka yi kuma sun ce kama su ma sun koya shi wurin sahabbai ne.
Gaskiya na, to inda ya zama hujja ba.
To ka gani? To ka gani?
Inda a ba zan ba ka amsa musu ba, sauraron ni, inda ya zama ba hujja ba. Bayan sai na Umar, bayan sai na Ali, Abubakar Siddiq, ba a cigaba da turbuɗe wani sahabi ba cikin inda aka turbuɗe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
A wannan duka wannan ba hujja ba ne. An dai an yi kuma yanda suka yi kuma ba zo an ce kaman kuskure ba ne. Jidan wa an yi kuma yanda aka yi kuma ba zo daga bayan ce kuskure ba ne. Sai yasa wannan example na yana nan kuma cikin argument waɗanda za su saya kai.
Amma ka fahimci ni musu ba abin da sahabbai suka ci gaba da yi, shi kan na cewa sun fahimci za a ci gaba da yi.
A'a, dan wa wannan dai ba ka shiga wurin nan. In dai su sun yi ba bayan sun yi shaka ma ba ci gaba na yi ba. A'a, ba shi ba hujja ba ne. Shin da suka yi na an samu wani lokacin da sabon suka ce kuskure ne? In dai ba su ce kuskure ba ne, bi ma'ana su ba su ce kuskure ba ne, zamanin ga kai ka ce kuskure ne dan wa. Kai kana ce zaka bani amsa, baka bani amsa, kana ta kara wangan ciki.
Usman bin Affan, ka san ai cikin Madina aka ce shi ko cikin gida ne.
Eh. Eh. Yi magana dan wa, yanzu mun wasan wutani da kai, yi magana muna jinka. Ba inda zaka tafi, yi magana. Ya gudu. Ya gudu. Lokacin wasan wutan ya kai nawo dan wai gudun da. Bai yi adalci ba sam, ya kamata da sai mu yi wasan wuta yanzu. Domin ina so abin ya fito ne. Ina so abin ya fito ne.
Ce zai bani amsa. Shegan kamar ya wani magana kuma daban. She ce zai bani amsa. She wani magana kuma daban. Ya bi nan kuma she contradict kanshi. Argument nan duka in ka saya kari a mai da wurin nan inda ake zuwa ana bauta mamata, to kagan kana da strong point, domin ana yin ire-ire wannan baban nan. In ka channel kan ƙarfin ka ta wannan ɓangaren nan, maganan ka ya ƙarfi. Amma in ka zo kana batun bisawa gida, kaga wangan ga duka ya zama evidence za a baka. She ka ce kaman eh, sun yi haka nan, amma da suka yi na ba sake yi kuma ba. Sai na ce maka ba hujja ba ne. Da su suka yi na wani sahaban sun zo sun ce kuskure ne, ba su faɗi ba, ba su ce kuskure ba ne. Ka gani, shi yasa wannan lokacin nan argument ya komo kanka, ya buge magananka guda gudan nan. Amma in ka je kan batun wurin kara mai da shi wurin ibada, wurin ka survive. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam. Awul ke kira daga ƙasar Iraki.
To Malam Awal, welcome to Cable FM, duniya na sauraron ka.
Don ina maka barka da warhaka.
Barka ka dai.
Da na shigo daga dai yanzu ne na ce ba sai da wuce tattauna da wancan wanda ya sauka.
Na'am.
Kamar na ga kuna tattauna batun wuce shi malami da aka yi na Bauchi a cikin masallaci.
Na'am.
Bayan ga wancan wanda ya sauka ya kawo bayanai kan hani da bulle mutane a cikin masallaci da manzon Allah ya. Ko ba haka ba?
Yi magana dan wasa, zafi jikinka fawo. Kibla FM ka kiran nan. Sa zafi jikinka.
Ita ba su ba. To in ka lura kaga hanin da aka yi na binne mutane da a cikin makabarta, an yi hani ne gaba ɗaya wa al'umma gaba ɗaya. Manzon Allah ya hani kada mu binne mamutanmu a masallaci, a kai su makabarta. To kaga su kuma an zo an binne shi a cikin masallaci. To ina suka samu wannan hujja?
Wa aka bisa masallaci? Wa? Cikin masallaci aka bisa shi?
Cikin masallaci suka binne shi.
Oh, ni na sata kamar wani ɗaki ne cikin compound shi ne o.
Ai masallacin tun da aka gina ta ai already.
A saman ku shi ba gidan shi inda yake zama kenan ba, masallaci da yana nan daban.
Da masallacin da gidan ai suna haɗe.
A'a yanwa, in aka ce masallaci, in ka shiga cikin masallaci inda ake sallan nan, za ka gan kabarin nan gashi kana sallah kana kallon kabarin, ko yana cikin wani part compound nan daban, wani ɗaki daban?
Yana gefe ne daban.
To kaga ai ci ba masallaci kenan ba, domin da ka shiga da ka sallan nan wurin ne masallacin nau. Ba wancan ginin nan da kake magana da ke mande da shi ba masallaci ba ne. Inda za ka sallan na wurin ne masallaci.
Malamai sun ce hatta harabar masallaci ma fa ana ba shi hukuncin masallaci ne.
A'a, danwa danwa danwa, kana ji? Wurin alwala ba kabarin shi wurin. Wurin sallan kuma ba kabarin shi wurin. Ni ba da ba ci masallaci ke na yi. Domin wurin ibadan kenan, wurin alwala da wurin sallah. Oh, kuma ku bar guduwan naka na mana. Ku bar guduwa ya so abin yayi kyau, kuna ba mu hujja muna karuwa, domin muna tambaya ne domin masu sauraro su karu su fahimci abin. Shi yasa nake cewa kamar wasu na nan akwai amsoshin nan, amma amsoshin nan yana tare da wasu malamai ne da ya kamata su tambaye su, amma sai su zo za su ja shi ga mai shi bai da supporting argument, bai da shi. Shi ne matsalan nan. Domin kaga yanzu ga ya ce masallaci ne, na ce a ni dai ban aka na ji ba, wai gidan shi ne, sai ce a masallaci ne. To ni man ka ce mini masallaci kuma inda ake ibada, daga wurin da ake alwala da inda ake sallan nan, masallaci kenan. Amma inda akwai wasu daki kuma kan compound nan inda wasu ke baccin su suke kwanan, wannan ba masallaci ba ne.
Wannan daki daki wannan shi ba shi cikin masallaci ne, masallaci ne shi ke ya. Isa inda wurin aka ja ka bisa shi wurin na akwai matsala. Amma inda wani part of compound nan daban ne da ke cikin personal residence shi, ba masallacin ba ne. Wurin nan ce in kuka ce masallaci, abin kamar kuna twist fact ne. Salamu alaikum. Oh no, wani dan wan ya samu matsalar network. Wa alaikum salam, ya suna daga nake kira?
Sunana Abdulaziz dan mutan Kanawa.
To bismillah Malam Abdulaziz on Qibla FM.
Na shigo da zuwa ai na sake dawowa ne da na ji kayi maganan cewa an yi maka rasuwa kakarka ta rasu, na ce to bari shi wurin maka ta'aziya.
Na gode, Allah jikanta, Allah mata rahma. Na gode dan wa.
Allah Ubangiji Allah jikan yan uwa musulmai gabaki ɗaya.
Amin ya rab, amin ya rab. Na gode ƙwarai dan wa. Ga wani kira kuma nan da za mu doko. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya sunan ka dan wa daga nake kira?
Mr. Fuad, kana magana da Muhammad Yasir daga Kano.
To Malam Muhammad, welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka. Bismillah.
Thank you very much, sir. ‘Yan uwa, do Allah a yi haƙuri. Idan mamaci ya mutu ba wani abu yake buƙata ba wanda ya wuce addu'a. Wannan bawan Allah, Allah ya ba shi karamomi da yawa. Daga cikinsu akwai hadda karatun Alkur'ani. Daga cikinsu akwai yawan shekaru. Ko guda biyun nan aka faɗa ya ishi hujja akan mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ga wani kira kuma nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mustapha.
Dan wana, ya sunanka daga nake kira?
Ina kiran suna na Harisu Magaji, ina kiran ka daga nan jihar Kebbi.
Kebbi, bismillah Mala Harisu.
Masha Allah, na ga kuna ta wasan wuta da sauran yan uwa.
Wane? Waye wasan wutan? Na so mu yi ne suke guduwa. Ina wasan wuta aka yi? Na so a yi ne.
To Mustapha, ina da tambaya gare ka.
Ya
sana. Ma tambaya.
A'a, ai ni na ce karamomi 66,000 na ji ne, ni ban tabbatar ba, amma na adace Alkur'ani nan. Wato wai abin na bayyane ki, wani za ka min tambaya kai?
Yawa, dangane da magana da na ji kuna yi da sauran yan uwa.
Na'am.
Shi wanga da aka magana a kai ne da inda an ka binne shi da sahabban manzon Allah, na ji ana engage ɗinsu ana son a ɗan gama. Shin da shi da sahabban manzon Allah gudana ko suna da bambanci? Tambaya ta farko kenan.
Guda ne ta wani huska?
Eh, ta huskar daraja da sauransu dole na abin da
A'a, ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne, ba shi sahun sahabbai. Babu.
Yawwa, masha Allah, kaga na an samu bambanci na farko.
Eh, aha, menene pointin ka?
Na'am, sannan da sahabban manzon Allah da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, iya su an karhe wuri guda da manzon Allah, ba a sake sa wani sahabi wurin ba. Tun lokacin duk wani sahabi da ya rasu ana kai shi makabartar musulmi ne saboda ya samu
A'a, wannan me ya kawo haka nan?
Eh, a'a, wani bayani ne da daban.
A'a, me ya kawo haka nan? Akwai karin bayani wuri. Kibla FM ka kira nawo.
Akwai ƙarin bayani. Na'am.
Kibla FM ka kiran nan. Bari in kawo ka mu gyara tarihin nan domin ka mu sa mutane toka cikin idanunsu. Ka mu sa mutane toka cikin idanunsu. Da Sayyidina Umar bin Khattab zai bar duniya. Kafin ya bar duniya ya nemi izini wurin Saida Aisha a bisa shi wannan filin, wannan wunda spacing nan. She ta amince, amma she ya gama dan shi kamar in ya bar duniya kuma ya koma je tambaye ta kuma in ta ki a kai shi makabarta, amma in ta yarda a bisa shi wurin. To, da aka zo da dan ya zo ya tambaye ta me ta ce, menene ainihin niyyanta farko kafin ta amince ma Umar, menene ta ce? Fadi da bakinka.
A muna dai sauraron ka, malam.
A kada ka faɗi. Me ta ce shine burinta kafin ya zo wannan wato roko a mishi a bashi wannan alfarma bisa shuri? Me ta ce shine niyyanta, burinta?
Na baka hilin sai dai ka iso.
A'a, dan wa baka zuwa ko ina nan ka faɗi da bakinta. Me ita ta faɗi shine burinta? Fadi mana gaskiya.
Wannan ai kaman tarihi kake kawo.
A'a, ba tarihi ba ne, sai ta na ce kamar wannan zai gwada muna ainihin abin da yasa ake kai sauran nan makabartan nan ba bisa wani bari me ta ce shine burinta. Tsakani da Allah mu yi gaske, mu yi adalci.
Eh, to na yadda, na fahimci magana ka, to sai ka karar da mu.
A'a, kai ka sani sarai, kai ka sani dan kai malami ne, kana bincike, ka sani. Faɗi da bakinka. Faɗi.
Magana gaskiya ban sani ba.
A'a, to ba duk malaman da za su baka wannan tarihi sun gaya maka kaman burinta da ita a bisa ta wurin nan. Magana ta fari kenan. Ita burinta kenan a bisa ta wurin nan, domin shine ɓangaren ɗayan da ya saura. An doki wancan ɓangare, manzo Allah ya shiga wurin nan, Abubakar ya shiga ni nan ganga, burinta kenan, amma she ta doki ta ba Sayyidina Umar. Ka gani? Ashe inda kamar akwai yanda za a yi dabara ta kwanta wuri ta kuma da aji, amma ɗakin faɗin shi duka wani ƙaramin ɗaki ne. To shine abin da yasa ba ci gaba ba. Banda wannan kuma in ka duba
an ba ta ɓangare guda. Na'am.
Banda wannan kuma in ka duba kuma abin da ke ciki kuma ne tarihin guda-gudan kuma ya nuna kuma kaman wato kafin a zo a shigo da Saidina Umar a bisa shi wurin, kaga mijinta da babanta kenan ba ta sa ma mayafi cikin ɗakin nan, amma da Umar zai kwanta wurin da shi ta fara sawa. To kaga yanzu ga wannan kuma ya disqualify ita kuma ta ganta zo ta kwanta wurin nan, ga babanta, ga mijinta, ga kuma wanda yake ba mijinta ba ne. Ka gani, yana wurin nan ko da akwai wani space wurin nan ma, wannan kuma ya mata uncomfortable to accept. Ka gane ko? Amma mafari a kai mutane a ci gaba ba ci gaba na bisa su ba space. In ba ka wani kamar sai da Aisha ɗakinta ne, inda kamar akwai more space ne ta ce ta kuma burinta na cika mata wannan burin da, amma ba space shi ta ba Umar. Ashe kenan abin da ya sake kai mutane can nan ba wai domin sun gane wani kuskure ko wani wanga ba, a'a, ba shi ba ne dan wa.
Na'am. To duka wato ba ma can so mu je ba, amma ka san
A nan da ka gamsu ko ka gamsu nan ganga ko?
Samun karuwa. Na'am.
Ka gamsu. Very good, very good. Masha Allah. Masha Allah, masha Allah, bismillah.
Na'am, yawa. Abin da nake son in ce.
Na'am.
Lokacin da an ka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ka dawo an ka binne sayyidina Abubakar, an ka binne sayyidina Umar. Wurin nan ɗaki na ko masallaci na?
Ɗaki ne.
Alhamdulillah. Yanzu shi wanga inda an ka binne shi masallaci ne ko ɗaki ne?
Ɗaki ne.
Shi ma ɗaki na ba masallaci ba ne?
Ba masallaci ba ne.
To ka gani ni samu abin ron don ni abin da ni gani
Ni kuma wasu mutane wai masallaci ne wani ɗaki na, amma da suna yi ma wani tambaya, na tambaye shi kaman inda aka bisa shi, an bisa shi wurin alwala, wai ba shi wurin alwalan. An bisa shi cikin masallaci, wai ba bisa shi cikin masallaci ba. Ina ne? Wai wani gini ne da ke mande da masallacin. Wannan ba masallaci ba ne.
Ok, ta gehen masallaci.
Ta gehen masallaci. Bari baka misali cikin ƙasar mu America, cikin ƙasar mu America ga, wato ka tambaye duk musulmin da yake yana America ga sun ga maka. Wani lokaci kaga abin da ake kiran shi masallaci nan, za ka gan kaman hawa biyu ne, ga ɗaki babba kasa, ga babba kuma sama. To wanda ke kasa babba gudan nan, wurin nan za a je a haya ko a sai masallacin kenan. Amma saman shi daidai ɗakin kwanan mutane ne fa, ba ma musulmai ba. Wasu suna nan suna zaman su wurin nan, ba ma musulmai ba. Shi yasa ka ce mini kaman da suke sama suke baccin nan, shi kuma masallaci ne? Ba masallaci ba ne.
Sama ba masallaci, nan ƙasa yake masallaci.
Exactly, yana mande da shi ne. Shi yasa mu ta je maganan nan daidai. Yana mande da, amma ba masallaci ba ne.
Eh, to ka gane abin da ya sa ne wannan bayanin daga cikin masu ba da tarihin yadda cewa yayi wasiya, dan na ga ana yi ma wani tambaya, yan jarida ne masa tambaya cikin mabiyansa. Sai suka ce shi ya suka cewa a rufe shi a masallacinsa idan ya rasu. To kaga mu ba mu iya bambance shin cikin masallaci ne tunda ba da mu aka yi ba.
Gaskiya ne.
Kaga mu tunda an ce masallaci direct mu doka za mu yi cikin masallaci ne.
Eh, gaskiya ne. Dan wa kagan kenan kowa wasu su fahimtan su masallaci da wannan ginin da ke manne na duka suna sa ciki. Inda ka fahimce shi kaman ginin da ke manne da shi yana cikin masallaci, dan kaya kai wannan ka yarda da wannan. Amma inda kai ba ka kare wannan ginin ciki ba, kagan kaman aka ce masallaci ne ka ci ba masallaci ba ne.
Sai dai a ce gehen masallaci.
Gehen masallaci.
Za a ce gehen masallaci, ba za ka ce ciki ba, amma su da suka yi magana sai suka ce ya ce cikin masallacinsa. Kaga wanda ya jiya zai ce cikin masallacinsa. To shi ne sabu mu gane ba abin da muke gani, ko waɗanda ake kaiwa cikin gida abin ne da sunan waliyai na da yawa muna gani an ce su ake roƙo a ce su ba da kaza, su ba da kaza, bale an sa mutum an ce cikin masallaci, wani in ya ce sallah ma duban zai shi zai ba sujada don gani yake shi ma matsayin Allah yake. Kaga akwai matsala. Ka fahimci abin?
Na'am, na gane.
To dama shi ya tafi da hankali an bisa shi cikin masallaci. So an ce an bisa shi cikin masallaci, mahi yawan mutane akwai jahilai da biɗa ta musu katutu, ba su ga ba wanga bawan Allah ne, wanga Allah ne, wani bai bambance bawan Allah da Allah.
Duba dan wa kana ji, wato matsalan da yake ya kamata a duba kare ya zo ya canye mutane shine kar a tafi wurin arje ana bauta neman wani abu wurin shi da sauran shi. Shi wani wuri ne kamata focus for. Shi ne abin da ya sa wasu suke gan kaman zuwa kai mutum makabartan na yafi, domin in aka kai ka makabarta bayan shekara ɗaya ana ya wurin ya ɓace ma mutane ma naka bisa wani.
Sosai sosai.
Aha, yana ciki, yana ciki. It's a good point ne wannan duka, good point ne duka. Yana da kyau wanda ka ce maka haka nan domin kana gudun wannan abin nan, kuma kana da naka reasons. Amma wanda suka yi alkawali kaman su kuma a bisa mai shin gida, to su aiki na kansu kenan, domin aka yi wannan abin Allah ya kama su, amana ne ke hannunsu.
Suna da laifi.
Sosai.
Sosai suna da laifi.
Shine.
Da yawa Mustapha Adu, abu ne wanda yake ga hili, kowa yana gani a social media ma ana ɗauko su suna zuwa wurin kabari su ce wane da Su ce ai musu kaza, ai musu kaza.
Gaskiya ne.
To abun da ana tsoron shi kuma an ce an kawo shi cikin masallaci, ni kaka gani in an zo sallah wanda a jahili gane ka shi aka bauta ma. To shi ne ba mu tsoro, amma dai tunda ba ne mu yanzu tsoron da muke yi a mai da wurin bauta.
Shi ne ba shi da abin dubawa, shi ne. Shi ne.
Kawai shi ne kawai, saboda shirki na da Allah, duk wanda ya haka ne ya yi shirka da Allah. Duk wanda ka roƙon wani bawa wanda abin da Allah ɗaya ka yi, kuma ba bawan ga ya mutu, to kaga mushriki na zai mutu yana shirka bai sani ba.
Straight shirka ne.
Ubangiji Allah shirye, Allah ya muna tsoron wannan kam muke tsoro kuma.
Amin. Mun gode maka dan Allah saka da alkhairi. Kun gan ko? Shi sa definition da ko Ghana ne ko Nigeria ne, ba kowane masallaci ne bai hadu da wani abu fa. Akwai wani lokaci ka ganga masallaci cikin Ghana ka gani, Nigeria ma na da imani, ka ga wani na nan ga masallacin nan, ga an buɗe kuma shago, shago na mande da shi, ana sadda kayan mai, kayan miya ciki wannan shagon nan. Wannan shagon nan da ke mande da masallacin nan, masallaci ne? Ba masallaci ba ne, shagon sadda kayan miya ne. Shagon sadda kayan miya ne. Akwai wani lokaci ma da muka zo muka yi magana da wani limamu cikin Bauchi yake. Ka ga limamun ga masallacin shi nan, amma shago na mande da shi. Yana fitowa shagon shi shiga cikin, yana fitowa masallaci shi shiga cikin shago, ka gan shi saye bakin kofan yana sadda kayan miya. Yana kan Cable FM, mun shiri da shi. To wannan yana mande da shi, amma ba masa wannan ɓangaren na ma masallaci ba ne. Ɗakin da ke manne da shi ne masallaci, wurin yake sallah. Wurin nan ne ka zo kai wannan abin, sai a ce hey, cikin masallaci, amma nan ganga ba masallaci ba ne. Sai dai maybe wato malaman da suka yi wannan research suna da wani abu da za su kara su gwada kaman ba wannan ma exemption. Wannan kuma in suka zo da shi kuma dole ne a hauna ji wannan fact da. Amma ba ka ce in abu na mande da masallaci masallaci ne. Na ba da misali ƙasar mu American ga, kana gan kaman gashi nan ɗaki za ka gan shi, ga ɗaki katu guda an rubuta maka masallaci, wurin ake sallah. In ka zo ka hau steps ɗaya ka shiga wurin nan, ta daman ka kuma ga abin hawa da zai kai ka second floor. Kana zuwa ga ɗaki guda biyu na saman ɗakin nan daidai, je ka kwankwasa su wane ne. Ka kaman wasu ke zaman su, wasu ba ma musulmai ba ne, amma suna zaman su. Ka gani, ta wani lokacin nan ka ce kamar yana mande da masallacin shi yasa masallaci ne, no, baka faɗin wannan. Amma inda su suna cewa masallaci ne suka zo ni maganan, to su suke ba da wannan perception nan. To su kuma inda cikin suka je suka bisa, To wurin nan ne aka ce wai akwai aiki wurin nan. Musamman aka zo wai wannan a an ci kara bisa cikin masallaci to start off ba yi. Sannan kuma in aka bisa kuma gida, wai abin da ake tsoro shine kara zo na ana bautan shirka. Ana bautan shirka. Wai shine. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, Mr. Fuad.
Ya sunan ka dan daga nake kira?
Sunana Ahmad daga Niger State.
Ta bismillah, Malam Ahmed.
Na cikin karamomin shehi da ake faɗa, guda ɗaya da nake da shi, su information da suka zo a kan guda ɗayan nan ya bambanta guda uku, shine na rigice ko za mu samu wanda zai mun bayani wanne ne ainihin gaskiya. Wanne ne ainihin gaskiya? Na ɗaya, akwai wanda ya fito ya ce shehi bai mutu da kalmar shahada ba, shehi ya mutu ne da alhamdulillahi. Na biyu, matan shi ya ce ita tana karanta mata diwani ne Allah ya karɓi ran shehi. Na uku kuma ya ce kafin shehi ya mutu sai da ya kalmar shahada so uku.
Kibla FM.
Kafin ya rasu. To duka guda uku nan ba mu san wace ce ainihin gaskiyan karama ba cikinsu. Kuma ba yanzu an rigitar da mu, ba mu san wanne ne tabbataccen gaskiyan magana ba.
Tabarin taimaka maka.
Abinda muka ji daga manzon Allah shine mutum ya cika da kalmar shahada.
Na'am. Ni tabarin taimaka maka. Cikin guda uku nan da ka fadan, ka lissafa guda uku, wanne kake gan kamar shine alkhairi, shi ya fi?
Na kalmar shahada.
To mu yi fata shi ya cika da shi. Kaga mu wannan nan kaga mun fita cikin. Shi mu yi fata kamar Allah ya sa da shi ya cika.
To.
Ta gani.
Amin. Allah ya sa mu ma mu cika da irin wannan.
Amin ya Allah.
Shahada.
Amin ya Allah. Ma wanda suka san karamomin da su yi maka bayani, ni dai ban san ko ɗaya ba ni gun aka yi ko ɗaya. Ka gani.
Da
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Masha Allah. Eh, ba ni wurin aka yi ko ɗaya. Yasa wannan abin mafin alkhairi ciki shi muke fata an yi, muna fata ya cika da kalmar shahada. Muna fata Sheikh Dahiru Usmanu Bauchi ya cika da kalmar shahada. Shi ne fatanmu, ba mu wani fata ya cika da wani abin da yake ba alkhairi ba ne. Kaga wannan shi ne fatanmu, shi ne a fatanmu da muke yi da shi da sauran musulman da suka gabata duka. Kamar da na muku magana, wato akwai need mutum inda kana faɗin alkhairi ka faɗi, in ba alkhairi ba ne kai shiru. Wannan kuma manzo Allah ya ce ya faɗi, ba ni na faɗi ba, Rasulullah shi ya faɗi. In ji Rasulullah ya ce wani za ka faɗi alkhairi ka faɗi, ban ba alkhairi za ka faɗi ba, wai shiru shi ya fi alkhairi, kai shiru in ba alkhairi za ka faɗi ba. In dai ba alkhairi za ka faɗi ba, wai kai shiru. Isa wannan waɗanda za su ta zuwa wurin inda aka bisa Sheikh Dahiru Bauchi su sani, suka je wani suna neman ya musu wani abu, biya musu wani buƙata da sauransu, suna shirka. Wannan no doubt shirka ne. Shi ne mutane da dama suke gudu kada aka yi faru. Wannan kuma shi ne abun da yake ya kamata duba sosai. Ga final column. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Mr. Fuad, barka da yau.
Barka ka dai, ya sunan ka dan daga nake kira?
Kana magana da Bello Sale Kurami, mazannin Abuja, Nigeria.
Kura ka ce?
Kurami, mazannin Abuja.
Kurami, to bismillah Malam Bello.
Yawwa. Mr. Fuad, maganar rasuwan shehi da ake ta tattauna akan ta. To ai in aka kalli wani abu ɗaya, a ce mutum ne wanda ya haifi ɗa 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 ‘ya'ya guda 82 a duniya, mahaddata 70 da wani abu a duniya, Mustapha, Sannan mutumin nan har ya koma ga Allah babu abin da yake yi illa a bi Allah, a bi manzon Allah. Ai karama ta riga ta kare a wannan. Sannan mutumin nan ya rasu, mutum sama da miliyan 3 sun sallaci gawashi. Musafa, ai an gama magana yi.
Wani rana Shehu ya rasu, wani rana ne?
Shehi ya rasu ranar Alhamis ne.
Eh, domin wasu kuma wai ya rasu ranar Talata ne, shi kuka ɓoye, kuka yi shuru, daga baya kuka zo kuka domin ku kusa da domin ku bari a yi biso nan Juma, shi kuka masu kuka yi shuru. Wannan gaskiya ne?
To Musa Fuad, wanda ya faɗa haka, ka san duk abin da mutum ya yi akwai wanda su dama burinsu su kushe wannan abu. Sannan ita mutuwa, sannan mutuwa tana kan kowa. Duk mamaci, duk mai rai sai ya mutu. Na farko kenan. So Musa Fuad, a matsayin ka na mai hankali, a matsayin mu na masu hankali, yau shehi in ranar Monday, in ranar Litinin shehi ya rasu, mu muna kyautata zata insha Allahu abin da ya bari ya bar mana.
A wa ba Litinin, wa Talata ne.
A na ce maka in ma ranar Talata ko ranar yaushe shehi ya rasu, mu shehi ya riga ya bar mana baya, kuma muna cin gaji abin da shehi ban mana, kuma duk musulmin duniya shehi ya riga ya gina shi.
Wa abin da ake tsoro ne, wa abin da ake tsoro ne, kar ku tafi wurin kabarin shi kuna bauta ya biya muku bukatoti, wai shi ne ake tsoro.
Ai alhamdulillah, tunda shehi kan yabar duniya, kowane batijja ne sai ya ji ya ce mashi, sai kaji ya faɗi ya ce bautar ai ziyarar kabarin wani kabari bara ce kakai. Wannan magana ce ta shehi, dukkan mai sauraron shehi sai ya je yana faɗin wannan abin. So sannan ziyarar kabari ma dan ka je ka ziyarci kabarin wani malamin addini, babban malamin addini wanda ya ba mu addinin musulunci gudunmuwa, ai ba wani abin nan ba ne ba musu ba.
A wai matsalan ne ku kuka tafi, in aka kara kuɗin mai sai ku kai kara, kuɗin shinkafa ya hau sai ku gudu ku tafi ku kai kara. Wai shi ake tsoro fa, ko da sikiri ma ake sayarwa, in kuɗin ya hau sai ku kai kara, wai shi ne ba su kuji.
Wallahi Musa Fuad, bari baka wata labari da shehi na ji ya faɗa da bakinsa.
Na'am.
Akwai wata rana a Kaduna State, shehi ya zo wani gidan mai zai sha mai. Billahi lazi, wasu mutane suna ganin shehi sukan yanyama gidan man nan, suka kama la ilaha illallah. Wallahi tallahi Musa Fuad, shehi shi ya ce musu kai kuma wannan zikirin tunda ba kuna idan Allah ba ne dan kun gani. Wallahi tsawa ya musu, ya ce ku bari, in za ku yi zikiri ku yi zikiri dan Allah. To shehi, to Musa Fuad, duk abin da mutum zai faɗi mu dai ji zami, sannan kuma mu gani. Sannan ita rayuwar nan da kake gani, alhamdulillahi, wallahi duk mai rai Mustafa sai ya mutu.
Gaskiya ne.
To ka gani, alhamdulillahi, ni suna na Bello.
Bello, Malam Bello, Malam Bello.
Ina
sai ta kenan wasu suka kai karan, kai dai baka cikin, kai dai ba za ka je ka kai karan a biya.
A ni kam ina ni ina kai kara. Ni ina kai wannan kara. Ai ba na ba kai wata kara. Mu duk abin da mutum zai faɗi akan shehi ya faɗe shi.
Abin da yasa ne, Malam Bello, akwai wani bidiyon da muka taba gani daga can wato Senegal, inda Sheikh Ibrahim Niass yake kwance. Akwai bidiyon da muka gan wani ya fito daga Najeriya, dattijo ne, ya tafi wurin da almajiran shi, yana kuka, yana kai ma shehu kara a ta kuɗin mai wai ya sada, shehu ya shiga cikin ya duba yadda zai yi ababa da yake daban-daban. Kai kuma ina ce ka ga wannan bidiyo nan domin duniya kowa gani.
Wallahi ni Mustapha ban taba ganin wannan bidiyo.
To ka gani, ni na gani wannan abin da na ga kuma na ce subhanallah.
Kuma ni Mustapha, wallahi mabi ina bin shafin ku, na kai shekara kusan 2 ina bin wannan shafin naku Kibla FM ɗin nan. Wallahi Mustapha, wallahi ni ban taba ganin wannan abin ba. Wallahi
mun nema mu turo maka, ka gan kamar mai shi yana yi wannan abin nan, yana ta kuka, yana ta kara shehu ya shiga cikin. Ni da ya fito ma kuɗin mai yayi tsada ma shehu je wanga da sauransu, tana ce kai.
To ai ka san kila shi kila wannan kukan da yake yana kallon kamar shine dasa. Ni yanzu Mustapha da kake gani, a tsarin rayuwa ta da ɗauka wa kaina, yau duk abin da na ga mutum na yi nakan ɗauka kamar kila shi yadda kansa ne, amma ni ina amfani da Alkur'anin nan da hadisi wanda kaman Allah ya ji kan Shehu Ibrahim da gafara ya faɗi a littafin nan da Shehu Ibrahim ya rubuta, ya faɗi cewar dukkan batijjani ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya auna Alkur'ani da hadisi.
Duk in ya samu saɓani akan abin da ya faɗi, to a tattara shi a bashi. Ruhul Adab, wannan littafi na Ruhul Adab, Shehu Ibrahim ya rubuta cewar duk abin da aka gani da wasu zikiri da ya kawo da wasu ayyukan ɗariƙa da ya kawo, tun da kan Salatul Fati gabaki ɗaya da ayyukan ɗariƙa da zikirin Juma'a da wazifa da komi, ya ce dukkan masu yin su ɗan ɗariƙa Tijjaniya su auna wannan abin da Alkur'ani da hadisi, in har ya saba a bashi, bai zama dole ba.
Ke yasa wanda suka ce wai yayi karamomin da aka gan cikin rayuwar shi wai sama da wato 66,000, ka yarda da wannan magana?
A karama, in an ce karamar Shehu shehi ta fi dubu, ta fi wannan da aka kira, a ni ba zan ja ba. In an ce tafi, ni ba zan ja ba ma.
Ba za ka ja ba. Na na na.
Sannan Musa Fuad. Musa Fuad.
Na'am.
Shehi idan aka tsaya fannin wani guda ɗaya, wallahi shehi ya gina duniya da Najeriya. Shehi yana ceton duk wani talakan Najeriya da bai iya faɗa a ji. Kamar mu da ba mu da inda za mu kai kukan mu a share muna hawaye. Sannan shehi, makarantun da shehi ya gina, Musa da bari ka jin ga maka wani abu. Wallahi shehi ya sa an buɗe makarantar Islamiyya a garinmu Urami da kaji na gaya maka. Katsina State, Bakori Local Government makarantar nan take. Wallahi wallahi Musa Fuad, ƴaƴanmu na nan ƴan shekara 14, 13, 12, daga 14 zuwa ƙasa. Wallahi shehi, wallahi Musa Fuad, ba sa ɗaukar ma ɗan shekara 15. Amma wallahi tallahi in ka je da ƴaƴanmu ke karatu, haba. Na
Nawa Malam Bello, ƙarshe dai mun sa ido muna kallo inda aka bisa shehu, domin kar wani halara ta girgiza wurin da mun ta kallon ku. Ya ku zo kuma da hadarin je girgiza wuri. Na'am.
Bi izinin ta'ala Musa Fuad, babu wata halara da za ta girgiza a gurin nan.
Masha Allah, masha Allah.
A kullum mun gode ma Allah. Malaman da Allah ya rage mana, wallahi a kullum so suke su ga sun saita mu, wannan halarar ta girgiza da wannan kiɗe-kiɗen da ake duk mu aje su. Idan ka kalli zagayen maulidin da aka a Najeriya a bana, ba abin da ake yi a shekara 2 da ya wuce ba. Kullum ƙara ci gaba yake. Ubangiji Allah ya ƙara masu Professor Ibrahim Makari lafiya. Da su Imamu Janai da Abubakar, dukkan su wannan malaman sun yi bakin yin su don su ga sun kawo ma addini ci gaba da kuma ɗariƙar Tijjaniya. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya.
Amin ya rab, mun gode maka, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. To dan wa kuma ba da contribution. Eh, wai gaskiya wannan abin ba shi kuma suna sa ido kada ja ana wannan bautan kabari inda aka bisa Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wai za su wanga, za su duba abin nan, domin in abin wannan, domin wannan ya shiga ɓangaren shirka. Shine da yawa suke guduwa malaman, shine domin wasu da yawa aka bisa mutum gida, shi ka kan kama ana yi wani abu hakan nan. Akwai wani da aka bisa shi gida, bayan bisa shi gida, kofan raudan nan kuma shi aka sa wani box wurin nan inda ake zuba kuɗi sannan shiga. To kaga wannan kuma wai sun mai da shi wurin, amma na Sheikh Dahiru babu wannan alaman nan, kuma wai su wurin nan ba su play wannan games nan sam, wai ba su play wannan games. Sai sa wurin nan dai na wasu keeping shi clean and decent, ba zuwa yi wannan baba wannan. Shi sa duniya dai suna kallo, kada wani halara je girgiza wurin wannan. Duniya sun kallo, duniya sun kallo wannan, domin gaskiya bawa Allah nan ya ce wai bai ce a yi wannan ba, ya ce a kiyaye. Tun yana da rai ma ya ce wannan abin nan bai da kyau. Wai tuna da rai ya ce bai da kyau. Shi sa ina gan kamar ba wani abu ne da zai je ya accept a yi ba. Eh, wai bai so wannan. Eh, san Allah da okay. Ya salam. Eh, muna fata alkhairi shine muke fata Allah ya nuna alkhairi cikin wannan sha'anin duka, yasa kada ja shirka wurin nan, yasa kada ja shirka wurin nan, domin shine ake gudu gaskiya. Shine abin da ya sa da yawa suke kaman kai yanda aka zo za bisa shi wurin da, amma dai waɗanda suke ji ana tsoro wannan abin nan, to su kuma sun yi su set record, su canja tunanin mutane kama su babu wannan abin nan, su keep wurin nan clean, ba wani abin da yake za je yana yi wurin nan. To wannan kuma, amma inda cikin masallaci ne, Kamar yadda wani ce wai yana ji wani ɓangare a ce wai cikin masallaci ne, wani ɓangare kuma wai a kusa da masallaci ne. Domin wai inda inside masallacin da ne, wai musulunci ya ce kar a yi biso wurin nan. Isa wanne ne ya kamata su clarify? Domin ni fahimta na da abin da na samu na ji shine mai wai ba cikin masallacin ba ne, wani building ne da ke mande da shi wuri na ka yi wannan abin nan, amma ba ciki ba ne. Bonus call, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Masha Allah, Shehu daga Spain, fata alkhairi.
Masha Allah.
Shehu, Shehu, na gajiya?
Da fatan kuna lafiya. Mun gode ma Allah. Yanzu ya zama Shehu daga Ghana.
Oh, Shehu daga Ghana, gaskiya ne, an je hutu. Eh, gaskiya ne, Shehu, muna maka taziya da kai da sauran al'umma.
Masha Allah. To, Ubangiji Allah ya ji kan Shehu da sauran al'umman musulmai duk da sun ka gabata.
Amin.
Allah ya musu gafara, Allah ya musu kyautayi da aljannansa.
Amin.
Mu kuma da muka saura, Allah ya kyautata ƙarshen mu, namu ta zo kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Eh, shi dai dan wani abu da na saulara yanzu nan nake son in yi wani taliki kai.
Na'am.
Na game da kar wasu su zo su yi sabon bid'a na a mai da kabarin Shehu waton wuri da yake a wurin bauta kamar yadda wasu ke faɗi. Ko da yake mu a gare mu faɗi dai ne suke yi da baki. E, faɗi ne da baki. Ai kuma an ka duba kamar Shehu Tahiru Usman Bauchi, ya fi ƙarfin haka. E, ya fi ƙarfin haka. Sa'idin kuma Shehu Fuad, da dama waɗanda yake ake ji ko ake gani a shiga wasu kaburrukan shaihanai da yake an bisa su a gidajensu ko a masallatansu, za ka samu mutanen su da ke kawo irin wannan ziyara su waɗanda suke hassasa irin wannan ababa. Imamin shi ya zo ya ajiye kuɗi, wai yana neman tabarruki, ya zo ya yi kaza, ya zo ya yi kaza. To amma ainihin masu mahallin ba su ne waɗanda ke hassasa wannan abin ba. Za ka mutanen da ke kawo jiki ziyara su ne suke zuwa da irin nasu yayi. To.
Amma Shehu, Shehu, in za blame waɗanda suke zuwa su kawo abin nan, in suka zo suka zuba wannan kudade wurin da wake cin kuɗi, ana ba su kuɗin su back ne ko ana kwasa?
To wannan
A ce Eh, ban ji ba.
da mutum. An ci.
Ana Domin dai kamar ana kwatan kuɗin kuma ana kwatan kuɗin nan kuma sai ka ce wai ba kake sa wa zuwa yi ba, amma ka kuma kana accept kuɗin nan, kana encourage ke na yi.
To ka gani. Eh, kaga in dai kuma ka kwashe ka ci, it means kai ma abin da aka yi kai ma ka amanna da shi kenan.
Exactly. Ka gani, kana encourage kenan, abin ya zama anyan ka buɗe kenan. Sai sa abin nan gaskiya akwai abin dubawa. Ubangiji ya sa mu ga alkhairi. Shi na addu'an nan. Shi na addu'an. Ne networking Shehu bai da kyau, bai da ƙarfi. Eh, wai na kan hanya. Mun gode maka da kira, Shehu, Allah saka da alkhairi. Eh, wai bai da kyau mutum ka je da kuɗi wurin kabari ka ce wai ka je neman biyan buƙata wurin nan. Wai bai da kyau. Kuma wanda ya kiran ga batijani ne wo. Shehu batijani ne. Wai bai da kyau wannan abin, amma ana yi. Amma shi ce waɗanda suka gina wannan raudan nan ba su suke cewa zuwa yi ba, ba su so wannan. To she ni mana ce in aka zo da kuɗaɗen haka za ka zuba, suna mayar ma mutane kuɗin su. To in dai ba su mayar da kuɗin nan suna kama su cici. Bi ma'ana ka ce wai ba suke cewa za yi ba, suna encourage kenan. Ka gani wurin nan kuma inda kana mayar da kuɗi ka ce ba da su ku bari. To kaga amma inda ka karɓi kuɗin ka ci, sai ka ce kai ba ka ce ka kuɗin ba. Amma an kawo kuma ka ci. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Mustapha.
Ya sunanka?
Ya kai shekara 2.
Kana magana da Gali Sani daga Abuja.
Daga Abuja. To masha Allah dan wa, welcome to Qibla FM, muna jinka.
Ya ƙara haƙurinmu na shehi. Ya ƙara haƙurinmu da shehi.
Allah ji kansu da rahma.
To Allah ya gafarta masa.
Amin, amin, amin.
Wallahi ɓace min kai, na daɗe ban samu wannan tahir ba sai saboda na neme ta nan ne nake ana program ɗin da nake ji, saboda ba son zuciya, ba ƙabilanci, ba wannan.
Gaskiya ne.
Ana yi ana fita haƙƙin kowa kuma ana taka tsantsan.
Gaskiya ne.
Ba ka manta ba, shekarun bayan ina kira daga Abuja, to kuma daga nan aka sace wayar tawa, shikenan kuma tashar ta ɓace min.
Subhanallah, subhanallah. To ka dawo gida, ka dawo gida.
Cikin ikon Allah kuma sai ga ta nan. To Mustapha dai ina ma fatan alkhairi gaskiya, kuma za ana jin mu insha Allah, gudunmawa dai za mu na bada mata ya tsara abin da ya sawwaka insha Allah.
Masha Allah.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya Allah, mun gode danwa daga Abuja. Shikenan, mun kulle phone lines ɗin nan. Mun kulle phone lines ɗin nan. Waɗanda kuka ba da contribution, Allah saka da alkhairi. Sannan kuma akwai maganganun da muka yi da dama wanda yake in malamai wanda suke bincike suka zauna kan maganganun, kila su ciro muna wani ilimin da yake ba mu gani ba. Wannan akwai possibility. To in haka kuma aka fito maka da wannan ilimi da ayoyin Kur'ani da kuma koyarwa da karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an gama, an gama. Shi san akwai shi wani abu ne da yake ya prove wani abu da muka faɗi kamar ba haka ba ne. Wannan ma ba wahi ba ne muka zo muka yi magana kai. Mu ba mu faɗi wani abu da yake wahi ba ne, amma da an kawo maka Alkur'ani da maganar ma'aiki, wannan ka san wahayi ne aka yi ma manzo Allah, kuma gaskiya ne da bisa kan dari. Yasa don lokacin da ka ji wani ɓangaren tattaunawan da kake gan kamar ka samu wani aya ko wani bayani da manzo Allah yi game da ayan nan ko cikin sunnar manzo Allah da ya tabbatar abin haka ne ko ba aka ba ne, to na manzo Allah da shi da Allah azza wa jal ne shine gaskiya. Shi ka kawo kuma waɗanda ba mu ga wannan kuma ba mu karu. Suna na Fuad Umar, ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa mu from Qibla FM. Na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.